To ka taɓa jin wani wuri an tada fitina da su aka ce akwai wanda ya kai Sheikh Ibrahim Inyas yawan ɗalibai?
Babu. Babu.
Eh?
Babu.
Ya ce hadisai su suke kawo fitina da rashin zaman lafiya. Da ya zo zai ba da misali, sai ya buga misali da Shehu Ibrahim Inyas. Ku tambaya shi, Shehu Ibrahim Inyas ya yarda da hadisan ko bai yarda ba? A shaida hadisan ke kawo fitina, da shi ma yardarsa da hadisan da ya sa ya zama fitinanne, yana tada hankali kamar yadda shi ya faɗa. Don ku gane, akwai wasu mutane da su suke ganin su ne damuwarsu, su suka tsaya musu a gaba, su suke ganin suna iya muƙabala da su, su suke ganin suna iya muwajahantar shubuhohinsu. To wannan ita ce babbar damuwarsu. Amma bari ku
To ka taɓa jin wani wuri an tada fitina da su aka ce ai an yi kashe-kashe? Sannan a na zamanin mu na raye, ka taɓa jin mai yawan ɗaliban Sheikh Dahiru Usman Bauchi? Ka je in ana maulidi.
Tambaya, shin Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya yarda da hadisan manzon Allah ko bai yarda ba? Ashe kaga tuhumar da kuke cewa yarda da hadisai ke kawo fitina, kaga wannan magana banza ce, ƙarya ce. A'a, ku dai kuna da damuwa ga wasu mutane wanda suke kiran kansa Ahlus sunna, kuma wanda kuke ganin su suka zama muku alaƙaƙai, su suke iya tunkarar shubuhinku, su suke iya muƙabala da ku. Kuma na ƙalubalance shi, na ce ai yanzu a shafukansu in an lura suna ɗauko wasu muƙabaloli da a baya suna dawo da shi. Ku je ku bincika, za ku ga inda ya iya ɗauko muƙabalar da muka yi da shi a Kibla FM ya ɗora ta akan shafinsa. Don wallahi yana jin cewa da gaske muƙabalar da muka yi da shi, wallahi bai wakilci aƙidarsa ba gurin kare ta. In kuma ya wakilce ta, in ya isa ya ɗauko ta ya dawo da ita ya ɗora a shafinsa kamar yadda muka ɗauko ta awa 2 da wajen rabi muka ɗora ta akan shafukan mu duka. Bari mu ci gaba da laifin mu.
To ka taɓa ji an yi wata fitina a ce an yi su ne ai? To ina tabbatar maku bi iznillahi ta'ala, kun ga wannan baka karantar wannan, wallahi na ɗauki ƙuduri bi iznillahi ta'ala sai mun muku ritaya.
Gaskiya ne.
Sai ka hiddo Bukhari da Muslim, wallahi yara sun fashe da dariya, an tashi an baka wuri. Sai dai
Yawwa, kaji da ya ce sai ya mana ritaya waɗanda suka yarda da sunnar Manzon Allah, sai ka ɗauko Bukhari an fashe da dariya. Tambaya, Shehu Ibrahim ya zai kowa ya san ya rubuta littafi sama da 70. Idan zai ciranto hadisi, ina ne madogararsa? Na waɗannan hadisan da ka ce Bukhari da Muslim da waɗannan ragowar littattafan hadisan su suke kawo fitina, ya aka yi masdarin inda yake ciranto hadisai a littattafan da ya rubuta, in zai kawo hadisi sama da littafi 70, ya aka yi shi bai zama fitinanne ba? Eh, ya aka yi? Saboda haka abin da Bahaushe ke cewa in magana mai magana wawa ne, bai san abin da zai faɗa, ya san abin da zai faɗa, to bai san kuma me za a bashi amsa ba. Bari mu ji.
A ɓoye da kasan ana shan wiwi, sai dai ka ɓoye ka karanta shi can. Ina tabbatar maka, ka san yadda ake shan wiwi, ina tabbatar maka sai dai ka ɓoye ka karanta shi. In za ku shirya, ku shirya. Domin wannan abun da muke ciki ba wai mu yanzu da muke raye muke tunani ba, abu ne wanda za a ban ma al'umma gadon shi. Ya kamata yadda muka zo kakanninmu da iyayenmu suka gyara mana duniya, muka tadda ta zanne, ba a kashe-kashe, ba a tashin hankali, to ya kamata mu ma kuma mu ban ma 'ya'yanmu wannan gadon. Ina fata an gane.
To, ya ce ba a kashe-kashe, ba a tada hankali, amma dai da manzon Allah ya zo an yaƙe-yaƙe, kuma Ƙur'ani ya tabbatar, har Allah ya maɗaukakin sarki ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. To sai ka je ka bincika a farkon duniya manzanni da aka yi tabbatar da su daga cikin garuruwan su, su waye suka yi wannan har aka kawo rashin zaman lafiya a cikin mutane? Wato saboda neman yaddan mutane ya sa kwata-kwata hatta ƙur'anin da yake karantawa ya ma jahilci wane ne wanda ba musulmi ba, ya ma jahilci suwaye kafirai. To amma bari mu ji abin da yake faɗa.
To, akwai abin da nake so in jawo hankalinmu mu duka kuma wanda ya zama wajibi ne a wurinmu. Na farko, mu ɗauki Bukhari, mu ɗauki Muslim, mu ɗauki Sahihu Sitta duka mu tambayi kanmu. Shin tsakaninmu ga Allah
To kun ji abin da yake faɗa. Don ku gane maƙaryata ne, yaudara suke so su yi. Sun ce hadisai ne ke kawo fitina. Sai kuma suka ware wasu mutane cikin waɗanda sun tabbatar ba aƙidar su ɗaya ba ta cewa Ƙur'ani kaɗai suka yarda da su. Sai kuma suka ce sun fi kowa yawan mabiya. Sai kuma suka ce ba kuma a tashin hankali da su. A kenan inda hadisan ke kawo fitina, ta yaya aka yi suka fi kowa yawan mabiya kuma sun yarda da hadisan kuma ba a samun fitina da su? Sannan kuma wane ne mutum na farko da yake da tarihin tada rigima a arewacin Najeriya gabaki ɗaya? Shine malaminku Marwa Mai Tatsine, wanda kuma shi wannan ya fito ya faɗa, ya ce dukkan wanda yake ɗan Kala Kato ne na gaske, to in ya fito ya faɗi magana akan Marwa Mai Tatsine, to ba ɗan halal ba ne. Bari mu dawo da shi.
Uwa mu'mini, duk ɗan uwa mabiyin Ƙur'ani, idan har ya yadda ya buɗe bakinsa ya furta kalma mummuna kan Malam Muhammadu Marwa, to dukkanin ɗan uwa mu'mini, duk ɗan uwa mabiyin Ƙur'ani, idan
Kun ji, wai su ne muminan kuma su ne mabiya Ƙur'ani. Eh, yasa wallahi sai na ɗauko muryar tsohon gwamnan Katsina Masari, sai na ɗora ta akan sitirmiyar haka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na mai kata-kata. Ta yaya za a yi mutanen da shi ya san ai ɓannar da ke aƙidar su, kuma ya fito yana cewa an zalunce su, kuma wai ya fito yana faɗa wai
Har ya yadda ya buɗe bakinsa ya furta kalma mummuna kan Malam Muhammadu Marwa, to shege ne, ba ɗan uwa ba ne. Malam Muhammadu Marwa, wanda duk zai buɗe baki ya faɗi mummunan kalma a kansa, to ɗan uba ne, ba ɗan uwa ba ne. Domin muna da imani, muna da yaƙini, muna da tabbacin zaluntarsa aka yi. Dukkanin ɗan uwa mu'mini, duk ɗan uwa mabiyi.
Kun ji, suna da imani, suna da yaƙini cewa Marwa Mai Tatsine zalunta sa ake. Eh, suna da imani da yaƙinin cewa Marwa Mai Tatsine zalunta sa ake. To a yi haƙuri in an samu matsalar sadarwa, dan na ga kamar network ɗin yana ɗan yin abin nan. Suna da imani cewa zaluntar sa ake, suna da wannan imani. Saboda haka suna da imani zaluntar sa ake. Bari mu sake dawowa mu ji, to a tarihi wane ne Marwa Mai Tatsine? Waye Marwa Mai Tatsine? Eh, bari mu ji waye Marwa Mai Tatsine.
Mutumin da ya jagoranci yaƙin addini na farko mafi muni a arewacin Najeriya. Mai Tatsine ya yi ikirarin da cewa shi annabi ne kuma Muhammad Marwa. Mutumin da ya jagoranci yaƙin addini na farko mafi muni a arewacin Najeriya. Mai Tatsine ya yi ikirarin
Wanda mutumin da ya jagoranci yaƙi na farko mafi muni a arewacin Najeriya shine Marwa Mai Tatsine. Kafin zuwan Mai Tatsine ba a san rigimar addini a arewacin Najeriya ba. Wai kuma wannan shine shi Masussuka, saboda bai da mutunci, ya zo yana tuhumar wasu da tada hankali, kuma yana cewa wai hadisai ne suka sa su. To ga wanda ya fara tada rikici a arewacin Najeriya, ba a taɓa sanin rigimar addini ba, ta kansa ta fara. Kuma Allah sai ya sa bai taɓa yarda da wani littafi ba sai Qur'ani. To bari mu ji
da cewa shi annabi ne kuma annabtarsa bai yarda da wani hadisi ba, Qur'ani kaɗai ya yarda da shi. Mai da kuke gani wannan bidiyon kai tsaye daga yaƙin Mai Tatsine aka samo shi.
To yarda da wannan aƙidan ne yasa shi wannan yanzu yake cewa Mai Tatsinan ma zaluntar sa aka yi. Saboda haka gwamnati ce ta zalunce shi. Sai ku fito ku faɗa wa duniya cewa gwamnatin baya da ta ɗaukan mai mataki azzalumar gwamnati ce, ta cuce shi, ta ɗauki mataki a kansa ba bisa ga haƙƙi ba. Yanzu ɗan Kala Kato in yana da mutunci har ya fito ya zargi wani da tada hankali da rigimar addini, saboda kana neman kai ma ka zama ɗan siyasa, kuma siyasar ma ta yaudara.
Ba ta gaskiya ba da rigar malanta.
Sunan Mai Tatsine ya bi shi ne a inda yake tsinewa duk wanda ke amfani da technology. In kana sa alal misali maballi ko kuma wani abu na technology da tura suka yi, nan take da ce maka Allah tsine ma. Bugu da ƙari, Mai Tatsine yana yaƙi da gwamnati ne, kuma mabiyan Mai Tatsine su ake wa laƙabi da 'yan Tatsine. Shi dai Mai Tatsine haifaffen wani gari ne a
To, 'yan Tatsine, shi yasa ku daina ce musu ƙur'aniyu. Abinda za ku kira su inda Larabci ne, ko ku ce musu munkir sunna. Inda Hausa ne, duk wanda zai kira su ya ce musu ko 'yan ƙalaƙato ko 'yan Tatsine. Wannan shine sunansu na yanka, shine sunansu na asali fa jama'a. 'Yan ƙalaƙato ko 'yan Tatsine shine sunansu na asali.
Ƙasar Cameroon mai suna Jabba. Kuma asalinsa ba musulmi ba ne, daga baya musulunta, sannan ya shigo Najeriya ya fara da'awar addinin musulunci. Amma sai dai a da'awar da yake, wasu ma sun ce fassara a Qur'anin kai tsaye yake yi. Al misali, kutular karasun sai ce ku kashe masu sai da karas, ko kuma fatar kuka ka'ima sai ce masu shan kuka kafirai ne. Illa man taba, masu shan taba kaza kaza. Lokacin mulkin sarkin Kano Sunusi na farko ne ya fartake shi, ce bai yarda da shi ba. Daga baya ya dawo Kano a tsakanin 1970 zuwa 1980, ya tara mabiya maƙudai a garin Kano. Ba iya Kano ba, Maiduguri, Kaduna, Adamawa da sauransu. To, dalilin da yasa aka fara yaƙin Tatsine a jihar Kano shine an kashe dan gidan Muhammad Waro Mai Tatsine a gidan giya. Kamar da labari yake yawo, an ce dan nashi dan malam ne, bai gaji halin malam ba. To, nan fa wannan kisa ta fusaci Mai Tatsine, aka fara yaƙin Tatsine. Wanda wannan yaki shine yaki na farko na addini da ake kashe dubban mutane a cikin shi. Wanda kuma a wannan yaki ne, kamar da labari suke yawo, zai gudu, 'yan sanda suka cana suka harbe shi ya mutu. Amma fa kashe shi ba shine ƙarshen Tatsine ba, domin a cikin mabiyansa akwai wanda suka gudu suka koma Maiduguri, Kaduna, Yola, wanda a duka garuruwan da lissafa muku tarihi yana su ma sai da aka yi yaƙin Tatsine a cikin su, kuma an rasa rayukan mutane dubbai a cikin waɗannan garuruwa. Da bidiyon yayi nisa da yawa, mu haɗu a part 2.
Kun ji ɗan ta'addan da ya jagoranci, saboda shi aka rasa rayukan al'umma dubbanni. To, ta yi duk waɗannan da kuke gani yanzu, iyayensu suna daga cikin waɗanda da aka tarwatsa su a 'yan tatsinan farko na shi ɗaliban wannan mutumin da shi wannan yake cewa zaluntar sa aka yi. To, yi ba mamaki babansa yana cikin ɗaliban wancan, saboda haka aƙidar gadar ta yi. Saboda haka in ɗan Kala Kato ɗan Tatsine yana da mutunci, ya yi da'awarsa, amma ya ce wai zai mai da da'awarsa a takin ɗin wasu da sunan wai ta da hankali, a to wannan kuma rashin mutunci ne. So bari mu saka shi Mai Tatsinan ku duka ɗan daga cikin irin wa'azinsa tun a wancan lokacin, wanda ko su ba su yarda da wa'azin ba ne. Bari ku ji.
Wai ka dubi 'yan musulmi a cikin wannan zamani da muke ciki, sai gine-ginen bene kan bene suke ta ɗorawa, sai sun taɓo samaniya. Kuma 'yan musulmi su ne suke taimakawa cikin wannan hali na kafirci. To duk irin
To kun ji, ya ce ka dubi ɗan musulmi, sai gine-ginen bene suke ta yi kamar za su taɓo samaniya. Sai ce ɗan musulmi su suke taimakawa cikin wannan kafirci. Saboda haka gine-ginen da ake dogaye na gidajen sama a lokacin, shi Mai Tatsine yana da fahimtar kafirci ne. Shi yasa ko ga babu ya fi komai sauƙi a gurin su itilaƙin kalmar kafirci akan mutane. Kafirci ne, bari mu ji abin da yake cewa.
Da gine-gine Allah Ubangiji ya hana.
To, saboda haka sai ku je ku kalli gidajensa a yanzu, inda suka yi alaƙa da shi cewa bai yarda da kowane littafi ba sai Ƙur'ani. Amma abin da yake na da'awa a wancan lokacin, ko shi ya dawo duniya na ba za su yarda da wannan da'awar ba. Ba za su yarda da wannan da'awar ba. Bari mu ci gaba da zai.
Musulmin da ya sai talabijin ko yake kallon talabijin dan
Kun ji, musulmin da ya sai talabijin ko ke kallon talabijin, TV kenan, duk a gurin Mai Tatsine a wancan lokacin kafiri ne. Su kuma yanzu wasu za ka ga da manyan wayoyi a hannunsu suke amfani, duk ba kafiri.
Sai agogo ko rediyo. To duk waɗannan abubuwa Allah Ubangiji ya hana, kuma kafirci ne. Yau jama'a cikin garin nan na Kano ba kawai sai da kila ake ba, har ma ana yin ta a nan.
Kun ji, sa agogo a wajensa a wancan lokacin duk yana daga cikin kafirci ɗin. Sa agogo a wancan lokacin duk yana daga cikin abin da yake kafirci ne a gurin shi, wato Marwa Mai Tatsine.
A wancan lokacin. Sa agogo duk yana daga cikin abin da yake na ainihin wato kafirci ne. Duka duk yana cikin abin da yake na kafirci ne a gurinsa. In ji shi Marwa Mai Kuɗi ne a wancan lokacin. To shine abin yana da ban mamaki a ce wai ɗan tafi ne, ɗan Kala Kato, wai shi zai zo yana tuhumar wani da wai ya tashi hankalin mutane. Abin da ban mamaki ƙwarar gasken gaske. Abin da ban mamaki. Bari mu ci gaba da bin shi kuɗi.
Kuma da izinin hukuma da shirin 'ya'yan musulmi ake dafa ta. To a nan ina kira gare ku 'yan musulmi 'yan uwana, waɗannan fa aikace-aikace da ake yi hakkinmu ne. Allah Ubangiji ya ce mu tashi mu kare addinin musulunci daga lalacewa a hannun musulmiya. Allah.
To, saboda haka Mai Tatsine za su tashi su kare musulunci daga lalacewa a wancan lokacin. So bari mu ji kaɗan daga cikin irin ɓanna da shi Mai Tatsine da fasadi da yaɗa a wancan lokacin, wanda shi ne uba ga su Masussuka wanda da su Ɗan Gungu, wanda su kuma ‘'ya'ya ne gare shi. Bari mu ji kaɗan daga cikin ɓanna da bala'in da Mai Tatsine ya yaɗa a ƙasar nan.
Mace yankakku matattu.
Bari mu saurara.
Kai.
Yanzu a unguwar taku Fage za ki iya ƙiyasta waɗanda Mai Tatsine yanka?
Ba iyaka. To yaro na shi wan Isuhu.
Kun ji wannan matar da ta halarci waƙi'an nan da kanta, an tambaye ta za ki iya lissafa mutanen da Mai Tatsine ya yanka a wancan lokacin? Ta ce babu iyaka. Ma'ana ba ta san adadin mutanen da Mai Tatsine ya yanka ba. Amma fa tare da haka Mai Tatsine yana son zaman lafiya, zaluntarsa aka yi, in ji shi wannan ɗan Kala Kato, in ji shi wannan ɗan Tatsine. Jama'a, ku daina ce musu ‘yan Ƙur'ani Allah. Ku dinga kiransu da sunansu na yanka, ‘yan Kala Kato, ‘yan Tatsine. Wannan jama'a shi ne sunansu na ainihin wato yanka. Ku dinga kiransu da ‘yan Kala Kato da ‘yan Tatsine, wannan shi ne sunansu na asali, wannan shi ne sunansu na ainihin wato yanka. Da wannan sunan za ku dinga kiransu da shi. Wannan shi ne sunan da ya dace da su. Da akwai wata shubuha da nake so in rushe, shi ne ma babban dalilin da ya sa, amma bari in saka shi. Idan na saka shi ɗaya bayan ɗaya, idan kuka ji, sannan sai in biyo shubuhar, sai in ainihin wato rushe ta da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda shi wannan ya faɗa ɗin, wannan shubuhar, bari in saka ta. In na saka ta gabaki ɗaya, zan saka ta gaba bayan gaba, sannan kuma sai in zo sai in ruguje ta da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Jahilci ne ake yi akan jahilci, mutum ya ɗauka cewa kamar ya gane karatu, alhali kuma wallahi tallahi bai gane komai na karatu ba, bai gane komai na karatu ba. Mutum zai ɗauka cewa ya gane karatu, alhali bai gane komai na karatu ba. Wannan shi ne. Bari a zan sa shi gaba bayan gaba. Idan na sa shi gaba bayan gaba, sannan sai in zo kamar yadda na yi sai in yi tahalilin abubuwan yadda suke. Bari mu koma mu ɗauko in saka wani bidiyo mai minti 14. In na saka shi, to sai mu ɗauki shubuhar gaba bayan gaba, sai in yi tahalilin ta ciki har da abin da na taɓa a jiya, don ku gane baƙaƙen jahilai ne, ba karatu suke yi ba. Bari mu gani. Ɗaya daga ciki yanzu bari in saka wannan bidiyon in yi
A baya cewa duk cikin Ƙur'ani ba wani wuri da aka ce a kashe wani mutum matuƙar ba wani ya kashe ba, ba wannan hukuncin.
wannan ɗinsa a gurguje.
Annabi Muhammad.
Wannan maganar ƙarya kake yi. Wannan ya nuna kwata-kwata baƙin jahili ne kai, ko Ƙur'ani baka sani ba.
Me ke nuna haka? Ya tafi cikin suratul Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala cewa la illam yantahi al munafiquna wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Sai ya ce mal'unina aina ma suqifu. Labarin banza suke ɗauka fiya da Allah yake aina ma suqifu, duk inda kuka same su, uku zo ku kama su, qutilu taqtila. To muna so ka fassara mana me ma'anan qutilu taqtila. Sannan wal murjifuna fil madinati, wani suka kashi, amma Allah yake wa qutilu taqtila. Na ƙyale ka, ba zan fassara maka ma'anan wa qutilu taqtila ba, amma qattala yuqattilu taqtilan kaman yuzabbihuna abna'ahum yuqattiluna abna'ahum, wanda ya zo da siga ta fa'ala. To wannan ayar muna so ka faɗa mana, shin waɗanda Allah yake wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina aina ma suqifu ukhidhu wa qutilu taqtila, wani suka kashe. Wannan ya nuna cewa kwata-kwata akwai mugun baƙin jahilci tattare da kai, hatta Ƙur'anin ma ba fahimtar sa kake ba, ba ganewa kake ba. Wannan kenan. To wannan kenan ɗaya daga cikin misalai da zan bayar. Sai ka je ka koma, ba hadisi ba ne ballantana ku ce bai inganta ba, Qur'ani ne kuma cikin suratul Ahzab Allah ya ce wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina fi aina ma suqifu, duk inda kuka same su Allah ya ce uku ku kama su, wa qutilu taqtila. Sai aka kawo masdar litta'kidi, ku kashe su kisa. To muna so ka fassara mana me ma'anar wa qutilu taqtila. Sannan wani suka kashe, Allah ya ce a kashe su. Wani suka kashe, Allah ya ce a kashe su. Wannan kenan. Ga ko wani bidiyo da nake so in tafi a kansa. Wannan shine wanda ya tattara ainihin wato abubuwa da nake so in yi magana a kansu. Bari in biya hankali zan nemo ainihin wato bidiyon da makamantansu. A ɗan mun haƙuri. A ɗan mun haƙuri. Bari mu gani. Yanzu daga cikin abin da ke nuna jahilcin akwai wannan.
To ciki wa kaji ya rera cikin shika-shikan musulunci? Shika-shikan musulunci dama uku ne. Fa aminu billahi.
Kun gani, sai ce shika-shikan musulunci uku ne. To bari ku ji, fa aminu billahi
wa rasulihi wa nurin lazi anzalna, su ne guda uku. Allah
Kaga sai ce guda uku. Fa aminu billahi wa rasulihi, ku imani da manzon Allah. Wa nurin ladhi anzalna, da hasken da muka saukar. Fa aminu billahi wa rasulihi, imani da Allah da manzansa da kuma hasken da muka saukar. To kenan yanzu in muka ɗauki wannan fahimtar, waccan ayar da ke cikin suratul Baqara da Nisa'i da Allah yake laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi, kaga ya ƙunshi fa aminu billahi, walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir, kaga imani da lahira bai ci, wal yawmil akhir wal kitabi shine wan nuril ladhi anzalna, fa aminu billahi wa rasulihi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir, kaga ranar lahira bai ciki, wal mala'ikati, kaga bai fa amanu billahi wa rasul, laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyi. Kenan kaga imani da mala'iku ba za a ɗauka bai ciki da yake tunda bai cikin wannan ayar da ya kawo. Shi yasa hatta Qur'ani sanda dabba ka hada aya da aya ma akwai matsala. Waccan ayar da yake ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi, kaga sai yake wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu wa man yakfuru billahi, shine fa aminu billahi wa man yakfuru billahi, wanda duk ya kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala wa mala'ikatihi, kaga bai ciki, ba za a imani da mala'iku ba, wa kutubihi shine wan nurul ladhi anzalna, fa wa man yakfuru billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Saboda ya cire imani da lahira bai cikin abin da sai an yadda da shi. Ya cire imani Da mala'iku bai cikin abin da ya yarda da shi, za a yi imani da shi. Yayin da ita wannan ayin ta kawo abu guda uku, akwai ayar da ta kawo abu biyar, maimakon a haɗa su sai ya ce wai shika-shikan imani ne. Bari ku dawo ku ji abin da yake faɗa saboda jahilci.
Koma ga Allah.
Bari ku ji.
To ciki wa kaji ya rena cikin shika-shikan musulunci? Shika-shikan musulunci dama uku ne. Fa aminu billahi wa rasulihi wa nuri allazi anzalna, su ne guda uku.
Kun ji? To Kun ga tunda shika-shikan musulunci uku ne, ba maganin imani da ranar lahira, ba maganin imani da mala'iku, duk ba sa ciki, ba sa ciki. Yayin da kuma aya take haɗa wajen imani da cewa lakin nan birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina, ta haɗa abu biyar. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu. Allah ya ce man yakfuru billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kenan. To kaga abinda yake faɗa kenan. Allah ya kiyaye. To ni ba ma shi nake so in yi magana kan bari da wancan bidiyon.
Annabi, Qur'ani su ne shika-shikan musulunci. To ciki wanda kaga ya rena?
Kun ga Allah, Annabi, Qur'ani su ne shika-shikan musulunci. Haka mala'iku ba sa ciki, ranar lahira ba ta ciki a wajen ɗan masussuka. Haka shi yana da iko yanzu ya ce shika-shikan musulunci uku ne, amma a hadisi ba a da iko a ce shika-shikan musulunci guda biyar ne, rukunan imani guda shida ne. Ba a da wannan iko, ba a da wannan iko. Allah ya kiyaye. Wannan ci gaba da
Kawai matsalar da aka samu shine malaminka ya ce in aka bi Qur'ani kadai ba a zuwa aljanna. Shine kawai.
Babban magana ce.
Shine.
Kun ji? Ai ba yadda za a yi a ce za a bi Qur'ani ba tare da sunnan manzon Allah ba a zo da lafiya. Ko dai kai ka zama annabin kanka, ka zo da naka bayanin, ka zo da naka hadisin. Amma bari tafi wayannan shubuhohin da nake so in saka ga baki ɗayan su, in zo in yi tahlilin su ɗaya bayan ɗaya cikin abin da shi ya tattauna, yana ganin cewa ilimi ya ainihin wato faɗa bayan ba ilimi ba ne. Bari mu abin nan. Su kansu ‘yan ƙala ƙaton da ku ji zan sa muku daga ƙarshe. Sun yarda cewa maƙaryaci ne, sannan maha'inci ne, kuma maciyin amanar ilimi ne. Zan sa muku za ku ji daga bakin su, su suke faɗar wannan ainihin wato magana. Wannan bidiyon shi nake tunan sa, ba zan saka shi in yi tahlilin shubuhohin da ke
Ne. Duk wani littafi da ba na Allah ba, to lokaci yayi da za a yi masu ritaya, Ƙur'ani. Na farko shine duk wani littafi da ba na Allah ba, to lokaci yayi da za a yi masu ritaya, Ƙur'ani ya kama ƙasa.
Gaskiya ne.
Ai kaga idan kai kana da fahimtar cewa Qur'ani bai kama ƙasa ba, to ai kama ya kuskure ai. Kenan wato tsawon sama da shekara 1400 da wani abu hijira kawai ta Annabi, duk daga wancan lokacin zuwa a yanzu Qur'anin bai kama ƙasa ba, sai yanzu ne sun masussuka za su yi aiki sannan Qur'ani ya kama ƙasa. A yayin latta ai. Dukkan waɗanda suka haddace Qur'ani da waɗanda suka koya muku Qur'ani kafin ku fara wannan aƙidar, ashe dama Qur'anin bai kama ƙasa ba, yanzu ku ne za ku yi aikin da Qur'anin zai kama ƙasa. Sannan kuma ina maganar da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun? Eh, ina wannan maganar? Wai ka ji yanzu su ne za su yi aikin da za su yi wa mutane da ta yanzu su ne za su yi aikin da Qur'ani zai kama ƙasa. A da duk ba a yi ba. So kaga wannan fahimtar ma cewa wai Qur'ani yanzu ne zai kama ƙasa, bai ma kama ba, wannan yana daga cikin mugun kuskure da muguwar fahimta. Na dai san ba kai ka koya ma kanka Qur'ani ba, ko wanda suka koya maka. Eh, malaman da suka koya maka Qur'ani, duk sanda abin da ka taso ka samu ko yadda kai aka yi baka ma iya ba, ashe a lokacin duk abin bai kama ƙasa ba. Eh, ashe abin duk bai kama ƙasa ba. Mahaddata naka hatta Alarammomin ku da wa'azin ƙasa da kuke koya duk daga Izala kuka koyi wannan. Galibin alarammomin ku muryoyin alarammomin Izala suke yi. Ashe dama Ƙur'anin bai kama ƙasa ba. Duk makarantun da ake haddace Alƙur'ani, ko kuka koya musu Ƙur'ani? Eh, ko kuka koya musu Ƙur'ani? Eh, to saboda haka wannan shine abu na farko, amma bari mu je mu ji abin da yake cewa.
Lokaci ne yayi. Yau abun mamaki, masu ikirarin sunna ne suke cewa to ai malam da ka karanta hadisin nan wanda ya ce Sahihul Bukhari, inda Sahihul Bukhari ya karya ya ce Kirista ne ya rubuta Qur'ani, sai suke cewa ai baka karanta hadisin har ƙarshe ba. Alhali kuma yanzu dai zan karanta shi har ƙarshe, sannan kuma bayyana ne a wurin mutane cewa akwai muhallin shahid. Idan ka zo kawo hujja kana ɗauko dalilin ka a cikin aya, ko da aya baka karance ta duka ba. Ya isa aya. Ku ɗinnan kuna karantawa yan ɗariƙa Jawahirul Ma'ani, ku ce a ɗauko Jawahirul Ma'ani. Nan cikin Jawahirul Ma'ani an ce Salatul Fati ta fi Ƙur'ani. Wannan magana ita kaɗai ce cikin Jawahirul Ma'ani tsakaninka ga Allah?
Amma haƙuri, bari in dawo da shi ba na tashi saboda
To ya aka yi da ka zo kafa a mashi Ƙur'ani, sai suke cewa ai baka karanta hadisin har ƙarshe ba. Alhali kuma yanzu dai zan karanta shi har ƙarshe, sannan kuma bayyana ne a wurin mutane cewa akwai muhalli
Kun ji, lokacin da ya je karanto wancan hadisin, muka ce ya ci amanar ilimi, ba haka ake yi ba. Ya kamata da ya zo karanto hadisin ya karanto daga farko zuwa ƙarshe. To shine yanzu yake so ya kare kansa dangane da ha'inci ko cin amanar da bari ku.
Idan ka zo kawo hujja kana ɗauko dalilin ka a cikin aya, ko da aya baka karance ta duka ba. Ya isa aya. Ku ɗinnan kuna karantawa yan
To shi muhallin shahid yake magana, ko da a Ƙur'ani ne, dole ana lura da alwaqfu wal ibtida, ina ka fara, ina kuma ya kamata ka tsaya. Yanzu da Allah sai wanda ba musulmi ba sai ya yake koyo lil musalli, bala'i ya tabbata ga masu sallah, sai ya nan. In an yi magana yana da damar ya ce to ai shi mahallin shahidinsa kawai shine nan, ko sai an lura da abin da izo kafin ayar da abin da zai zo bayan ayar. Wannan shine mahallin shahid din. Mahallin shahid dole sai an lura da alwaqfu wal ibtida. Eh, ina ka fara, ina kuma ya kamata ka tsaya. Shi yasa ko a Qur'ani ba ko ina bane gurin tashi, ba ko ina bane gurin tsayawa. Eh, duk wanda yake da alaka da Qur'ani ya san wannan. Amma bari mu
Ɗariƙa Jawahirul Ma'ani, ku ce a ɗauko Jawahirul Ma'ani. Nan cikin Jawahirul Ma'ani an ce Salatul Fati ta fi Ƙur'ani. Wannan magana ita kaɗai ce cikin Jawahirul Ma'ani tsakaninka ga Allah?
To kun ji da wannan yake so ya kare kansa. Sanda ake jama in ɗariƙa wannan, ai su sun yarda da cewa inda aka fara magana da inda aka tsaya don yi musu hujja, ba su yi musu cewa nan gurin ba gurin da ya kamata a fara ba ne, ko nan gurin ba gurin da ya kamata a tsaya ba ne. Sun yarda inda aka faro daidai ne, inda ma aka tsaya daidai ne. Mu kuma yanzu abin da ka ja na hadisi, ba mu yarda inda ka fara inda ka tsaya gurin tsayawa ba ne, ba mu yadda ba. Kuma bari zai ja hadisin da kansa za ku ji, bari mu ji.
To ya aka yi da ka zo kafa a mashi hujja baka ɗauko Jawahirul Ma'ani daga farkon shi zuwa ƙarshe ka karanta mai ba?
Shine adalci.
Eh? To na farko
Wannan fa yana borin kunya ne bayan da muka tona mai asiri cewa hadisin da ya kafa hujja da shi ya fi yi ciwa-ciwa, ya yi tadlisi. Ga farkon hadisin nan da kuma inda hadisin nan ya kamata a ce ya ciki. To shine da ya ga wannan, shine yanzu yake so, Bahaushe ya ce dama tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. To shine sai ya ga kawai ya kamata bari ita wannan tabarmar bari ya naɗe ta da hayaniya da hauka. Algafarta malam, in dai kai ba ɗan son zuciya ba ne, ka san cewa ko a Ƙur'ani akwai alwaqfu da alwalibti, da akwai inda ya kamata a tsaya, akwai inda bai kamata a ce an tsaya ba. Dan ka je ka dawo mutum a aya sai maka cewa nan gurin da ka tsaya ba gurin tsaya ba ne, ba ka zuwa ka jawo wannan hujjar dan kai ƙoƙari sai ka kare ɓannar da kai Da ainihin wato ita. Wannan kenan. Amma bari mu bar shi ya je kan hadisin ya ja, mu ji me zai kafa hujja da shi. Yawwa, bari mu bar shi mu je. Shi yasa na ce wannan zan ɗauke shi, zan sa shi, zan yi tahlilin
Da akwai afuwa da nake yi idan na karanto hadisi naga akwai ƙazamta da yawa, tunda naga al'umma ne da suna yin sallah, suna karatun Qur'ani, to sai nake daga kafa in na karanto wani sai in ƙyale, kuma sai wata rana kan bugun ya yawa. To amma tunda abin ya zama haka, na maku alkawari daga yau duk ƙazamta
Kun gani, da sai ya ce idan ya karanta hadisi, in ya zo in ya fahimci cewa akwai ƙazanta a ciki. Wallahi yadda maganganunka yanzu da kake bayani ka yadda ba ƙazanta ba ne, haka muka yadda bayanin da manzon Allah yake akan Qur'ani ba ƙazanta ba. In ku maganganun wani sanda yake bayani akan addini ƙazanta ne, to naka ya kamata su fara zama ƙazanta, wanda kai naka da ƙage da jahilci ma akwai a ciki, kafin wanda annabi ya bayani akan Qur'ani su zama ƙazanta.
Da ke cikin hadisi in na ɗauko shi, wallahi sai na dire shi har ƙarshe. Wancan sauran ma da ban ida kaiwa ƙarshe ba na wannan zancen wanda aka yi ƙarya aka ce wai Kirista ya rubuta Qur'ani, to hadisin sauran da ya rage din ƙarya biyar ce cikin shi.
A cikin hadisin babu inda aka ce ya rubuta Qur'ani. Kasancewa yana rubuta wahayi daban, rubuta Qur'ani daban. A lokacin da yake rubuta wahayin, shin Qur'anin ya gama sauka ga baki ɗaya ne har ya zama Qur'ani kamil cikakki yadda yake haka? Sannan kadiyar ta faru a Madina ne. Bari da ku abu ɗaya nake so ya je kan shi, sai na tabbatar muku da mutumin nan mugun baƙin jahili ne. Bari ku za ku gani.
Amma da ban ida kaiwa ƙarshe ba na wannan zancen wanda ina fata an gane. Da kun sani da shiru kawai kuka yi. Na farko kun san abin da ya ja.
Ko da kai da ka sani da ka yi shiru, kamar da al-Imam al-Ghazali yake cewa law sakata man la ya'rif, da wanda bai sani ba ya shiru da zalil khilaf, da saɓani ya gushe.
Wannan magana ta zancen hadisi, abin da ya faru shine kun san aqida ta, ni na yadda cewa Annabi Muhammad shine ya rubuta Alqur'ani. Na kawo aya ta cikin Suratul Furqan, sura ta 25 aya ta 5, wa qalu asatiru lawwali nakatatabaha, cewa ai kafirai ma sun gan shi yana rubuta Alqur'ani. A'a, ku kuma sai kuka ce a'a, Annabi Muhammad bai iya rubutu ba, bai iya haka.
wannan maganar wannan maganar da ka faɗa Wannan maganar da ka faɗa jahilci ne. Me ke nuna cewa jahilci ne? Ayoyi guda biyu. Jiya cikin abin da na karanto wannan. Farko, idan aka lura da ayoyin guda biyu, aya ta farko Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, kafare ne suka faɗa ku ci jama'a, sun ce in hada illa ifkun iftarahu, abin da fa annabi yake zuwa yana karanta mutane kirkiran ƙarya ne. Wa a'anahu alaihi qaumun akharuna, sannan wasu mutane na daban suke taimaka masa akan wannan. Da suka faɗi wannan sai Allah ya ce to faqad ja'u zulman wa zura, lallai masu maganan nan sun zo da zalunci da kirkiran ƙarya. Jama'a, kafirai ne fa suke wa annabi tuhuman nan. Sai Allah ya hikaito abin da kafirai ke faɗa akan manzon Allah. Sannan Allah ya ce wa ƙalu, sun sake cewa har yanzu asatirul awwalina, tatsuniyar mutanen farko ne, katabaha. Tunda sun ce wa a'anahu alaihi qaumun akharu, to nan iktataba yana zuwa ne da ma'anin istaf'ala. Shi yasa wannan baƙin jahilin ɗalibinsa da ya shigo shafin Sarki Zaki, da na ce mai ina so ya faɗa min fi'ilin iktataba wani ma'auni yake hawa na sarku, sannan ma'ana nawa yake zuwa da shi a lugar Larabci. Idan ya amsa wannan tambayar kaɗai zan yi muƙabala da shi, ya kasa. Saboda wannan jahilcin daga waɗannan malaman nasu suka koyi wannan jahilcin. Sai bai san cewa iktataba ma'anarsa shine ifta'ala wazaninsa na sarfu, sannan ma'anarsa shine istataba, istaf'ala yake ba da ma'ana. Da haka nan gurin iktatabaha, annabi ya nemi a rubuta masa. Da haka idan aka rubuta masa, fahiyar tumla alaihi, ita ce ake karantawa annabi, sai ya riƙe, sai ya zo yana faɗawa mutane bukuratan wa asila, safa da yamma. To shine da suka faɗi wannan maganan sai Allah ya ce kul, ka ce musu, anzalahu Allah, anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi.
Wanda ya saukar da Alqur'ani, manzon Allah ba wani ba ne ke faɗa mai wani abu yana rubuta. Allah da ya san sirrin sama da ƙasa ne. Sai ce innahu kana ghafurur rahima. Sai ya ƙara cewa qalu, sun sake cewa har wa yau, ma li hadar rasul, wannan wani irin annabi ne, ya akulu ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, yana zuwa kasuwa, laula unzila ilaihi malakun, dan mai ba a saukar da mala'ika tare da shi ba, to yakuna ma'ahu nazira, aw yulqa ilaihi kanzun, aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha. Allah sai ce wa qala zalimuna. Kaga akwai wa qala biyu, sannan akwai wa qalu guda biyu. Wa qala alladhina kafaru wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Suka ce ba komai kuke ba sai mutumin da yake masur. Nan wasu ba wanda aka yi masihiri ba da ma'anan sahir, wanda shi kansa annabin suna tuhumar sa da cewa dan sihiri ne. Shi yasa Allah yake undur kaifa darabu lakal amsala, kalli yadda suke buga maka misalai, fadallu fala yastati'una sabila. To da yake bakin jahili ne, sai ya ce wai iktatabaha, wai kafiran wai sun ga annabi yana rubuta Qur'ani ne. Da haka fa ka kalli wa a'anahu alaihi qaumun akharuna siyaki. Sannan jumla wanda ya nuna cewa da shi yake rubutun da kansa, da kuma sai ya karanta da kansa. Wannan ya nuna sai a rubuta sannan kuma a karanta, bai da alaƙa da rubutun da karatun. Eh, shine abin da aya take nuna. To shine sai na yi magana jiya, na ce daga cikin abin da ma'ana na wato iktataba yake bayarwa a lugar Larabci, bari zan saka yanzu, shine yana bayar da ma'ana na istafa'ala. Bari zan saka shi kowa ya gani, tunda Allah ya jarrabe mu da baƙaƙen jahilai sun je sun saka rigar malanta kuma suna ta wahalar da mutane da wannan rigar. To ya za a yi? Kaga ai ba yadda za a yi. Bari in saka ta sai in dawo. In na dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Gashi jiya na faɗa, a duba da kyau a gani. Na ce daga cikin ma'anar fi'ili idan ya zo a kan gani, wa min ma'ani wazni, daga cikin ma'anoni na ainihin wato a ifta'ala. Bari in dawo da shi, wannan tafa'ala ne. Kun ga littafi nan kuna kallo. A tafa'ala, a yi haƙuri, tafa'ala wannan kun gani. Wali babu ifta'ala ma'anin ukura. Wannan babi na ifta'ala yana da wasu ma'anoni na daban. Kun ga daga cikin ma'anin shine al-ittikhazu. Kun ga gashi ma'ana ta ɗaya. Akan fi'ili yakan zo asalin kaman kataba, sai a ƙara alifin a farko ko hamza, sai a tafi a ƙara ta'un a tsakiya, sai zamanto iktataba. To yana zuwa da ma'anan al-ittikhazu, riƙon abu. Shi yasa akan ce ittakaza Zaidun khataman idan ya riƙe abu. Ga ma'ana ta biyu shine al-ijtihadu, shine da ma'anan ijtihada fi talab ilmi. Ma'ana ta uku gashi al-izharu, bayyanar da abu. Shi yasa idan na ce itadara, ya'ani azhara al-uzr, ya bayyanar da uzur. Ga ma'ana ta huɗu shine wannan at-tasharuku, shine musharaka. Shi yasa suka ce kaman iqtatala Zaidun wa Amrun, shine ya'ani abin da ake nufi tasharaka kullum minhuma fil qitali. Muka ce wannan shine daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu. Kaga iqtatalu yana wazin ifta'ala ne, nan ɓangaren da nan ɓangaren sun yi rigima da juna. Sannan ma'ana ta biyar gashi nan al-mubalagatu, na hawu irtadda fulanun, shine idza balaga fi riddati. Wannan daidai yake da faɗin Allah ta'ala, man yartadda minkum an dini. To sai ma'ana ta shida shine suka ce rubbama ja'a bi ma'anar sulasi. So kaɗan ne yake zuwa da ma'anar sulasi, kaman ka hala wa tahala wa jazaba wa tazaba wa tabi'a wa taba. Sai ma'ana ta bakwai, kun gani gashi, rubbama ja'a bi ma'ana istaf'ala, yakan zo da ma'anan istaf'ala, kaman ittaqada wa atasama wa tatala bi ma'anan istauqada wasta'sama wastaqtala.
Da haka can watan ayan wa qalu asatirul awwalina tattabaha shine istaktabaha, annabi yana neman a rubuta ba shi ke rubuta ba. Sannan sai wannan ya ati mutawa libabi af'ala, yana zuwa mutawa na babi af'ala. Allah ya ce fa asabaha isaru fihi narun fa hataraqat, sai biyayya. A haraka fa hataraka, na ƙona abu sai abin ya min biyayya sai ya ƙono. Wannan shine baƙin jahilcin da ke damun ku da ba ku je kun yi karatu ba, kuka ɗauka cewa ku malamai ne. Hello. Hello. No. No, no. To, kun gani, wannan yana daga cikin jahilcin da su suka yi. So wannan na ba da misali ne, bari mu koma kan abin da muke yi mu ci gaba. Kun lura? Wannan na kawo ne a rubuce, hatta larabcin da Allah yake ya saukar da Ƙur'ani da larabci ya sauka, to cikin abin da suka kuskure ba su fahimta ba, ba su gane ba.
Wata aya ta wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, dan ku gaskanta wancan labarin da ke cikin Sahihul Bukhari cewa wai Annabi Muhammad bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba.
wannan shubhan na amsa ta na magana
To dan tabbatar da wannan magana, tunda kun ce bai iya ba, ai dole a nemo wane ne yayi. To
cikin maganar da muka yi da wani lokacin da yake cewa wayan an ce annabi bai iya karatu da rubutu ba, wannan na ƙasa ne ga annabi, kai ya aka ka iya rubutu? Sai na ce mai, a kai yanzu ba kana da mata ba, ba kana da ɗa ba? Ai kowa ya san cewa ya zama kana da mata da ɗa kamala ne. Ya aka kake da mata da ɗa amma Allah subhanahu wata'ala shi bai da su? Eh, ya aka yi? Na ce inda wannan ma'aunin za mu auna, sai mu ce yanzu kai kana da kamalar da Allah subhanahu wata'ala bai da shi. To a fahimci wannan, akwai abin da yake kai a matsayin kama na halitta tsakaninka da Allah, shi Allah gare shi na ƙaso ne, kai gare ka kamala ne. Akwai abin da haka kuma a janibin manzon Allah, in kana da shi kai wa in an rasa shi tare da kai, kai na ƙaso ne, samun shi shine kamala. Akwai abin da manzon Allah in an same shi da shi na ƙaso ne, rashin sa shine kamala a gurinsa. Daga ciki akwai wannan, ya zo da ilimin da duk duniya ta yadda ya fi kowane ilimi, a ce bai da alaƙa da ya iya rubutu ko yana karanta wani abu, wannan shine cikar kamala a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma bari mu ci gaba da ji
sai muka ga cikin Sahihul Bukhari kun ce ai Kirista ne ya rubuta, sai na ɗauko na karanta. Me dalilin karantawa? Saboda na ce maku abin da ke cikin Sahihul Bukhari ƙarya ne, ƙarya yake yi. Sai kuka ce a'a ba ƙarya ba ne. Sai na ce to cikin ƙarerayen shiga ya ce Kirista shi ya rubuta Qur'ani. Yanzu da na ce an ce annabi
A hadisin babu inda aka ci wannan mutumin ya rubuta Qur'ani min gilafin ila gilafin. Dama da niyyar sai zo ya shiga addinin musulunci kuma ya fita. Kuma dama Allah ya nuna mana wa qad dakalu bil kufri wa hum qad kharaju, da kafirci suka shigo, da kafirci kuma suka fita. Amma bari mu bar shi.
Kirista ne ya rubuta mashi Qur'ani, akwai musulmin da ya ji daɗin wannan magana? To wannan rishin daɗin da ka ji shi nake fata duk mu ji rishin daɗin, sai mu ce kai gaskiya Buhari makareci ne, mu ƙyale shi.
Kwarai ko. Kada kenan.
Iya abin da ke gaban mu kenan, yadda ban ji daɗi ba ya zama kai ma baka.
Ai Buhari ya gama muku komai, ta yadda ƴan uwan kuma sun yadda cewa za ku yi alwala irin ta Qur'ani amma sallah irin ta Bukhari wacce ya rubuta a littafi kuke. Wannan ba daga shaida ta ba, daga shaidar masu aƙida irin taku. Kuma an ce da mu da ku ɗin duk ƙarya ne, duk tafiya iri ɗaya ce. Kuma ɗin mabiya hadisan ne, dabara ce kawai, wayo ne kawai, haka aka faɗa. Saboda haka a bari za ku ji da abin da wannan yake faɗa, bari mu gani.
Magana fili cewa mabiyin Ƙur'ani ɗan raka'a mushiriki ne. Na faɗi wannan kuma har yanzu ina kan bakana. An fito da magana fili cewa mabiyin Ƙur'ani ɗan raka'a mushiriki ne.
Kaji, mabiyin Ƙur'ani wanda su Imam Bukhari suka rubuta raka'a a Bukhari suka yadda. A lokacin da na ƙalubalance ku nake duk Ƙur'ani kalmar raka'a ma babu, kalmar ruku'u ko ake da shi, kuma kuka yadda akwai kalmar raka'a a Ƙur'ani. To kun ji yana faɗa, kuma ɗin mushrikai ne ɗan raka'a, dan raka'a ba ta a Ƙur'ani sai a Bukharin da kace maƙaryaci ne. Bari mu ji abin da yake faɗa.
Na faɗi wannan kuma har yanzu ina kan bakana cewa mabiyin Ƙur'ani ɗan raka'a mushiriki ne.
Wannan shine malam.
Kun ji, mabiyin Ƙur'ani ɗan raka'a mushriki ne. Saboda yanzu a wajen waɗannan su sun wasu suka mushrikai ne. Kawai kuma ya san in an ce mushriki, saboda suna ganin har yanzu fa ƙarya suke, dabara suke wa mutane, suna fa ciro addininsa daga Bukhari fa da Muslim da wasu gurare ba. Amma ba mu shaida daga bakin
Yana alwalarsa irin ta Ƙur'ani, sallarsa irin ta littattafai, ba a Ƙur'ani sallar nan take ba.
To kun ji, to bari zan mu nuna muku sallah irin ta su Sale, irin wacce suka ce ita ce ta Ƙur'ani, wanda su kuma ba su yadda da ita ba. Eh, bari mu ji.
Ba daga Allah ba.
Idan wannan maganar da na faɗa kuskure ne, to Malam Yahaya yadda ya ƙware gurin saka bidiyo, ya yi bidiyo mana ya kawo hujja, ya kawo sallar tasa raka'o'in nan a cikin Ƙur'ani ba tare da wayo ko dabaru ko raina hankalin masu karatu ba. Ya yi mana ya saki duniya ta gani. Ni ma in kun gani kun gamsu ku kama aiki. Ni ma in ku min waya ku ce an samu hujjar raka'o'i sai mu kama yi.
Wannan gaskiya ne malam. In kuma kai ka riga mu ji, kaga sai ka muna waya.
Sai muku waya mu kama raka'a. Amma ina nan akan bakana, mabiyin Qur'ani ɗan raka'a mushiriki ne, kai ya daina aibata masu bin littattafai, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To kaji, ne na aibata Bukhari. Shi yanzu a gurinmu in ya ce Bukhari makarici ne, shi ma makarici ne. Saboda su suna ganin da shi ɗin da mu ɗin duk tafiyar da yake. Bal ma hasali suna ganin a'a, bai da rani rigar Qur'ani kawai suka sa suke damfaran mutane. Na taɓa saka sallah amma ban saka ne. Bari mu ji.
Gaskiya ne malam.
Sannan wani abin ban sha'awa a karatun namu na can Kwanni, ka neme shi ka ji. Allah ramma da nace a fara karatu kawai sai i jawo la tajidanna shi kansa kawai.
Ai malam, na ji karatu, na ji wallahi, na ji karatu.
Wala malam sai ta miki da hankali.
Wannan gaskiya ne, ai tun da ka ji daga dawowa kawai sai ka kirkiro wani abu ka ce ni abu na bani mamaki za ta wani mai gidan rediyon mai audio ya ce ba ya haka da shi ba.
Kwarai.
San wannan magana.
To za ku ji, zan zo zan saka muku cikakke inda suka tabbatar da cewa shi kansa mutumin nan maƙaryaci ne, baya jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wajen yin ƙarya. Eh, amma bari mu saka irin sallar da suka ce ta Ƙur'ani ce su waɗannan, ku ainihin wato gani irin sallar da suka ce ta Ƙur'ani ne. Bari ku gani. Bari ku gani.
Qur'aniyun. Amincin Allah ya tabbata malamai masu aƙidu daban-daban da suka shahara. Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallon mu a wannan tasha mai albarka.
Zuwa ga Malam Sale. Malam Sale.
Qur'ani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka ba Alƙur'ani ya zo da shi, kuma bai sakacin barin komai ba a cikin littafin. To shi sa ba mu ma gama littafin ba, shi sa muka ki fita mu je mu nemi wata doka a hannun wani Allah ko waye ko
Bari mu samu kuka.
Iqamar da ake yi kaga akwai kuskure da ta Qur'ani.
Bari mu samu ku kaifiyar sallar yadda take.
Misali kamar ta da iƙama an za a yi sallah.
Yawwa.
Wannan babu shi kenan.
Kawai sunan Allah zaka kira.
Kabbara kawai za ka yi.
Kabbara sunan Allah gashi aya ta ce.
To mun gane wannan.
Kada ablaha man ta
To kun ga shi yasa wa'annan su suka ce su ne mabiya Qur'ani na gaske. Su wa'annan dare na hankali suna iqama, wa'annan kuma ba sa yi. To bari zai nuna muku irin sallar Qur'ani. Saboda su ba su yarda da wani abu ma raka'a ba, kuma da gaske ne ba ta cikin Qur'ani kalmar raka'a, abin da Qur'ani ya faɗa ruku'u.
Kawo Ya ce fa sallah, sai ce mai baltu suruna alhayatar duniya wal akhiratu khairul lahu abqa inna hadha la fi suhufil ula sufi Ibra.
Bari ku gani.
Ka gane annabi shi ba practical ya zo ya koyar da sallah ba kenan, an sa shi ne ya bi abin da wasu magabatan shi suka yi. Wannan matakin namu na uku kenan. To na huɗu, ita sallah Malam ya ce aqimu salata wa atu zakka, a tsaye da sallah, a bada zakka. To an fassara aqimu din sallan. Ni Bahaushe ne, na faɗi a wancan karatun nawa, me ake nufi da sallah da Hausa?
To akar makallahu.
Ina zuwa tukunna.
Akar makallahu, ana yin abin ne a bisa ka'ida da lokaci. A yanzu haka lokutan da aka baka ya wuce. To yanzu za mu ƙara maka minti 2 kacal. Sai buƙata. Yana so ka jeranta mai ita sallan ne.
Ita nake jera.
Yadda take a aikace.
Ita nake jerawa.
To bayan ya gama
Ai kitaban ya ce mankuta.
Kana ji, bayan ya gama jerawa a karanci, sai ya tashi yi mana ita
Practical.
A aikace.
A aikace, a cikin minti ɗaya wannan zai ce gashi in kai kaza, in kai kaza shi.
To malam, so samu ne ma za mu fi son hakan.
Zan yi.
Tunda kusan kawai mutane abin da suke buƙata.
Ya karasa ya karasa ayoyin.
Bari in karasa.
To bismillah muna.
Ka san ai malam ya ga da saura ai.
Eh, bismillah.
Tunda mun taɓa karatun nan da shi.
Bismillah. Bismillah.
To, shine kaga wannan matakin mu na uku kenan, saboda masu sauraro da ku da Allah ya haɗa mu da ku a nan gurin, sai ku bambance irin bayani na da bayanin malam da ku abin da kuka fahimta da kuma sauran masu kallon mu.
Bismillah.
Shine mataki na huɗu. Ita sallah shine Bature yake cewa prayer, addu'a. Aiki ne na fatan baki wannan personal, banda umarnin da Allah ya yi a cikin ita sallar. Addu'a, ka roƙi Allah akan bukatunka da abubuwan da kake roƙa na gafara a gurin shi. In ƴaƴa kake so, in mota kake so, in kuɗi kake so, duk abin da kake so, da any language, kowane irin yare za ka roƙi Allah, saboda shi ya halicci yaren, yana ji, shi kuma ya ce ka roƙe shi. A matakinmu na huɗu, wannan ita ce da ake nufi sallah, addu'a. Ka tsai da addu'a, saboda girman kai ne a ce kana musulmi ba ka kaskantar da kanka a gurin Allah ka roƙe shi. To amma zan zo zan ɗan yi bayani fa kaɗan akan ta bacin in na gama kawo ayoyina akan bayanan da na yi da yadda muke yin sallan nan ta yanzu. Akwai bayanai da zan yi. Malam, ka ji mataki na nawa? Na huɗu ko? To na biyar shine Allah yake cewa ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Tunda an kira da masu imani, an kira all ne ko? Ba mace ba namiji ko? Sai Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, irka'u, ku durƙusa. Dan duk Qur'ani ba inda Allah ya goyi bayan kama sallah gwiwa a cikin sallah, babu gurin. In kuma akwai, za a kawo mana. Kama gwiwa a cikin sallah babu gurin. Ruku'u shine lead down, gwiwarka ta taɓa ƙasa. Irka'u, ka durƙusa, isjudu kuma ka sa goshinka a ƙasa, ita ce sujjuda. Sa goshi a ƙasa shine sujjuda. Abinda muke so ɗan uwanmu musulmai Hausawa su fahimta, su kuma gane dokokin da aka sa mana da aikin da muka yi, su tsaya su amfani da hankali da tunani. Ga da muka yi koko umarni ne daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To malam, muna godiya.
To a taƙaice shine ita sallah, daga sanda ka gama addu'o'inka, ka gama roƙon Allah, ka gama roƙon Allah, kana cikin ruku'un nan da ka tsaye, ka durƙusa, ka sa goshinka a ƙasa, ka gama roƙon Allah, ka yayin da ka ɗago da kanka, ka idar da sallah. Dan ba sauran kuma wani bayani akan
To anan malam, za mu so kai mana ita a aikace bayan kai mana ita a karance.
To ita ce sallah. Gama alwala, za ka yi fuskanci inda
To bari ku ga yadda asalin sallar in Kala Kato ya kamata ta zama. Bari ku gani.
Ɗakin Allah yake mahudar rana, sai ka tsaya a tsaye, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah da duk wani irin yare.
Kun ga asalin sallah a gurin ɗan Kala Kato shine idan ka kalli alƙibla sai ka tsaya a tsaye. In ka tsaya a tsaye, ba Fatiha za ka karanta ba, ba kabbara za ka yi ba. A'a, addu'a za ka yi. Kuma addu'an ba sai ka karanta Ƙur'ani ba, da kowane yare wanda ya samu sai kai addu'a tsaye. Ɗaya kenan, bari mu
Ko katafanci ne, dan na san shi ɗan Kaduna, kabilar da ya fi jin haushi kenan. To
To kun ga a sallah ba sai an karanta Ƙur'ani ba. Maganan faƙara umma ta yassara min alqur'ani ba wannan a sallah ba ne. Ka tsaya a tsaye, ka kalli alƙibla, ka yi addu'o'i ko da Hausa ne. Idan kai addu'a da Hausa ne
ne da yaren katafanci Allah ya saka musulunta, ka ce zaka bi Qur'ani da yaren ka, zaka roki Allah. Idan ka roke shi, ka roke shi, ka roke shi, shine idan ka gama ka roƙa, ka roƙa, ka roƙa, sai ka durƙusa, shine ruku'u. Isjudu shine ka sa goshinka a ƙasa. Da ka yayin da ka Dan na san shi ɗan Kaduna, kabilar da ya fi jin haushi kenan.
Bari mu dawo da shi.
To ko kai baka tafe ne da yaren Katafanci, Allah ya saka musulunta, kace zaka bi Qur'ani da yaren ka, zaka roki Allah. Idan ka roke shi, ka roke shi, ka roke shi, shine idan ka gama ka roka, ka roka, ka roka, sai ka durƙusa, shine ruku'u.
Kun ganin da ka sa gwiwa a ƙasa shine ruku'u a fahimtar waɗannan 'yan ƙala ƙatan waɗanda suka ci ɓangaren su musussuka mushrikai ne, da mu da su tafiyan mu ɗaya in dai wajen bin littattafai ne. Kun ga sai kai sa gwiwa a ƙasa shine ruku'u. Daga nan sai
ka sa goshinka a ƙasa. Daga yayin da ka ɗago da ka ɗaga goshin nan, ka idar da sallah a cikin Alƙur'ani.
To kun ji, daga ka tsaya ka faɗa wa Allah buƙatun ka, kai addu'a, sai ka nindan ka sa goshinka a ƙasa, sai kai sujjada. Da ka sujjada an ka ɗago, ka gama sallah. Wannan ita ce sallah ta waɗanda waɗancan suka ce a matsayinsu na mabiya Ƙur'ani ita ce sallar Ƙur'ani. Maganar raka'a babu ita. Da ka yadda da cewa akwai raka'a a gurinsa, sun ce duk ɗan raka'a mushriki ne, mushriki ne, haka suka faɗa. To yanzu su ma mushrikan ne da shaidar yan Kala Kato yan uwansu su. Wannan kenan. So bari mu tafi mu ji mu ƙara samu
da abin da yake ci gaba da wannan makaryaci kai ya ƙara shigo mana cikin Wato illar ƙarya kenan, idan aka yi ƙarya ƙwara ɗaya to an kama rikici kenan dangane da wannan ƙarya.
zan yi saboda lokaci.
Yanzu da za mu cire Bukhari cikin magana kawai duk sai mu huta, mu ce kai ƙarya yake, wannan labarin annabin ma shi ya rubuta Qur'ani, shikenan, dama aya ta faɗa. Ina
A ƙarya kake, aya ba ta faɗa ba, kai dai ka faɗa. Ka ce Allah ya faɗa, kai ma Allah ƙarya. Maganar kafirai suka faɗa, Allah ya kai to abin da ya suka faɗa na tuhumar da suka wa annabi. Dan kafin nan sai da Allah ya ce wa qala alladhina kafaru in hada, sannan ya ce wa qalu sun ce, ya ƙara tafiya ya ce wa qalu sun ce ma li hada su. Maganar kafirai da suka faɗa akan annabi, Allah ya kai to akan annabi, kuma ka ce wai sun gan shi yana rubuta Qur'ani, saboda muguwar ƙarya da bakin jahilci.
Fata an gane.
Abin da yake cewa.
To yanzu ya kamata sai mu karanta cikon sauran wato wannan hadisi. Wato a cikin Sahihul Bukhari Alaramma almujalladu sani, hadisi na 3617 wanda ran nan na karanta. Bari mu ɗauko shi daga farko zuwa ƙarshe. Ya ce haddasana Abu Ma'amar, haddasana Abdul Waris.
To bari zai ɗauko hadisin daga farko zuwa ƙarshe zai karanta. Idan ya gama karanta ya ce zai fitar da ƙarairayi guda biyar. To ni kuma zan yi ta'aƙibi, zan biyo abin da yake ganin ƙarairayi ne duk zan ba shi amsa a kansu. Amma
حدثنا عبد العزيز عن أنس رضي الله عنه قال yace kana rajulun nasraniyan, wani mutum kirista, fa aslama, sai ya musulunta, wa qara al-baqara wa Ali Imran, ya karanta suratul Baqara da Ali Imran. Yace fa kana yaktubu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance
Kun ji a cikin hadisin abin da lafazin hadisin yake, ba a ce ya karanta Qur'ani duka ba. Da ya musulunta aka ce sai ya karanta Baqara da Ali Imran. Ku ji da kyau a ruwayar hadisi. To sai ya zamanto yana daga cikin waɗanda suke rubutu, dan ba shi kaɗai ke rubutu ba. A wancan zaman na faɗi cewa manzon Allah yana da mutane sun kai wajen 18 wanda in an saukar da wahayi suke rubutawa. Shi ne na ce kafin ya zo ya musulunta, wa ke rubuta ma annabi Ƙur'anin shi? Kuma da ya bari, wa ke rubutawa?
Yana yi wa manzon Allah rubutu. Ana nan fa'ada nasraniyan, kawai sai ya koma kiristancin shi. Fakana ya kulu, sai ya kasance yana cewa ma yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu, ba abunda annabi Muhammadu ya sani. Shi kaga bai ce annabin ba ko cewa.
A cikin ruwayan nan babu inda aka ce yana rubuta ma annabi Qur'ani ko ya rubuta Qur'ani daga bango zuwa bango cikin wannan ruwaya. Cewa ma aka yi ya karanta Bakara da Ali Imran. Sai ya zamanto yana cikin waɗanda in an saukar da wahayi bayan ya musulunta yana rubutawa. To bari ku ga cikin jahilcin da ya ɗauko waccan kissar ta cikin suratul A'raf ko suratul An'am ya haɗa ta da wannan, amma bari mu saurare shi.
Yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu, ba abinda Muhammadu ya sani sai abinda na rubuta mashi. To.
Mi ke gabana a lokacin in tabbatar maku da na ce maku annabi ne ya rubuta Qur'ani, kuka ƙi yadda. To ga shi kuma Bukhari ya ce Kirista ne ya rubuta.
Babu inda Buhari ya ce Kirista ko wannan mutumin ya rubuta Ƙur'ani. Ba wannan magana. Cewan ana yana rubuta abin da ake saukarwa sai nuna ya rubuta Ƙur'ani gaba ɗaya. Abin da ma hadisin ya nuna, Bakara da Ali Imran kawai ya karanta bayan ya musulunta ba. Hatta wannan kalmar da ya faɗa yake Bukhari ya ce ya rubuta Ƙur'ani, in dai da ma'anar Ƙur'ani daga bangonsa zuwa bangonsa, ƙarya kake, ƙarya kai wa Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari kwata-kwata a cikin lafazin hadisin wallahi babu maganan kalmar Ƙur'ani ma a ciki. Domin a cewa aka yi fakana yaktubu lin nabi, yana wa annabi rubutu, fa'ada nasraniyyun fakana yaqulu ma yadri Muhammadu. Kuma cewa aka yi fa aslamu wa qara al-baqarata wa ala Imran. Ba ma inda aka ci ya karanta Qur'ani gaba ɗaya ko ya haddace Qur'ani gaba ɗaya. Baqara da Ali Imran ko ya karanta. A cikin lafazin hadisin babu ma maganan ambaton Qur'ani gaba ɗaya. Amma bari mu ji jahilcin da zai ku bar shi, bari mu bar shi ya karasa ku ji jahilcin da zai, ku ji jahilcin da zai. Bari mu bar shi ya karasa ku ji.
Ku ce a'a, to da a ce kawai Kirista ne gara mu ce shine ya rubuta da aka yi mai wahayi. Ina fata an gane. Kenan muhallin shahid da nake nema ta iso ko bata iso ba? Ta iso. Sauran bayanin nan gaba bari mu karance shi ku ji abinda ma ne muku afuwa kan shi, ƙarya biyar ce ciki sai na wuce ta.
To ya ce abin da ya afuwa ƙarya biyar ce cikin hadisin sai ya wuce su. To ku bari ya karanto ƙarere, ni kuma zan ba shi amsa. Sannan cikin abin da zai karanto zan fitar da abu guda ɗaya da ke nuna baƙin jahilcin shi, ya haɗa gabas da yamma a lokacin da suna da tazarar da ba su haɗuwa. Amma ku saurare shi.
Na farko gaban illa ma katabtu lahu, sai a hadisin ya ce fa amatahu Allahu, sai Allah ya kashe wannan mutum ya anshi rayuwar shi. Fadafanuhu, sai su Kiristoci yan uwan shi suka ruhe shi. Fa asbaha wa qad lafazathu al-ardu, sai aka wayi kari ƙasa ta tullo shi. Da ƙasa ta tullo shi ɗin nan, fa qalu, sai suka ce haza fi'lu Muhammadin wa ashabihi, wannan kawai aiki ne na Muhammadu da shi da abokan shi. Lamma haraba minhum, lokacin da ya gudu daga wurin su ya ƙyale su, shi yasa sai muka binne shi, suka zo suka tono shi. An sahibi na fa alqaw, su suka tono wannan dan uwan namu, wannan mutumin namu, su suka tono shi suka yada shi. Fa hafaru lahu fa a'maqu, sai suka zo suka tona, suka zurfafa wajen tonon, shine fa hafaru lahu, suka yi mai tono. Kaji ana cewa shafa hufratin ko fa a'maqu, kuma kaji ana cewa fajjin amiq, shine sai suka yi zurhi suka tona. Fa asbaha wa qad lafazathu al-ardu, sai aka waye gari kasa ta ƙara tullo shi dai. Faƙalu, sai suka ƙara maimaita magana da suka ce haza fi'lu Muhammadin wa ashabihi nabashu an sahibina lamma haraba minhum, yace fa alqauhu, dalilin ya bar wurin su ne ya tafi, shi yasa suka tone shi suka yada shi. Fa hafaru lahu wa amaqu lahu fil ard, sai suka ƙara tonawa karo na uku, suka ce sun yi tono mastafa'u, iya abin da za su iya tonawa. Fa asbaha wa qad nafazatu al-ardu, sai haka ta ƙara faruwa dai, aka ƙara tullo shi. Fa alimu, sai suka gane annahu laysa minan nasi, wannan abun ba daga mutane ba ne, dalilin kawai yayi wani laifi ne. Fa alqauhu, sai suka yada shi su ma. To yau har sunan mutumin zan kawo a wasu littattafan da kuma dalilin me yasa ma ya ruddai, duk za mu kawo shi. To
To kun ga shi hadisin Imam Bukhari ya kawo shi a babin abin da ke tabbatar da annabcin manzon Allah, ta yadda ga wani mutum bayan ya musulunta ya karanta Bakara da Ali Imran, har ma yana annabi na sa shi rubutu, amma lokacin da ya fita daga addinin musulunci ya je ya faɗi maganganun banza, sai Allah subhanahu wata'ala ya yi masa abin da ya masa. To bari za ku ji daga cikin baƙin jahilcin masussuka. Yanzu ba ya ce zai faɗi sunan mutumin ba, to ku jira ku ji sunan mutumin. Bari mu
Wato farko abin da za mu fara dubawa a cikin wannan, shin lokacin da aka ce ƙasa ta tullo shi, amma bari mu je ga sunan shi tukunna. Mu je tafsirul Qurtubi, suratul, wato suratul An'am, sura ta 6, aya ta 93. Akwai ayar.
To tunda ya ce zai zo tafsirin al-Imam al-Qurtubi, a cikin tafsirin Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ya mutu hijira 671. To bari mu bashi ya karanto daga tafsirin Qurtubi don ku gane mutumin nan maciyin amanar ilimi ne. Bari ku gane cewa ita wannan kissar ba ta da alaƙa Da wancan hadisin. Baƙin jahilcin shi ne kawai ya ɗauko nan, ya ɗauko nan, ya zo ya haɗa. Amma bari mu bar shi ya karanto daga tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Ku bar shi, bari ya karanto.
Cikon aya ya ce Wa man qala sa unzilu misla ma anzalallah. To a nan a cikin Qurtubi sai ya ce wal muradu, abinda ake nufi da wanda ya ce wa man qala sa unzilu misla ma anzalallah, wato ya ce shi ma za a saukar mashi irin abin da aka saukar ma Annabi Muhammad. Aka ce wal muradu, abinda ake nufi da wannan mutum shine Abdullahi bin Abi Sarh, shine Abdullahi bin Abi
To, kun ji ya faɗi sunansa Abdullahi bin Abi Sarh. Farkon ayar cikin suratul An'ami, Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Allah ya ce wa man qala sa unzilu misla ma anzala Allah walau tara idh zalimuna fi gamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna adhaba al-hun bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. To wannan ita ce ayar da ke cikin suratul An'am, ƙarƙashin ta ne al-Imam al-Qurtubi ya kawo.
Sarhin.
To bari ku yadda kissar take.
Wato shine wannan Kirista allazi kana yaktubul wahaya li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda yake rubutawa Annabi Muhammad wahayi.
To kun ga wannan kalmar da ya faɗa a ciki, ya ce al-Imam al-Qurtubi ya ce, zan zo zan kawo cewa al-Imam al-Qurtubi cewa kila an ce nazalat fi Abdullah bin Sa'ad bin Sa'ad bin Abi Sa'ad wa kana idza amla alaihi sami'an basir. To zan kawo a nan gurin babu inda al-Imam al-Qurtubi ya ambaci sunan Kirista ma a ciki, babu, babu ma a ciki, ba inda ya ambaci sunan Kirista a ciki a nan gurin, babu, babu. Amma bari mu bashi ya karanto, sai ya karanto tukunna sai in karanto.
To akwai ma cikin masu mai da martani suna cewa to ai nan ba a ce wahayi yake rubutawa ba.
sai in haɗa wannan da wancan don ku gane Bari mu bashi.
Eh, suna cewa an ce dai ya katubu lin nabi, yana ma annabi, to an ce wahayi yake rubutawa, to gashi nan cikin Qurtubi, je ka duba. Shine shi wannan allazi kana yaktubul wahaya li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi ke rubutawa manzon Allah wahayi. Sun martadda, sannan daga baya sai ridda, wala hiqa bil mushrikin, yaje ya game da mushrikai. Wa sababu zalik bima zakara al mufassiruna annahu lamma nazalat ayatu allati fi al mu'minun, wato dalilin da ya sa yayi wannan ruddai lokacin da aka sabkar da ayan nan ta cikin qadab lahal mu'minun, shine walaqad khalaqanal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqana nutfata 'alaqatan fa khalaqana al'alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akar. Iya nan aka saukar da wannan aye. To ana sabkar da wannan aya da ahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kira shi, fa amla'aha alaihi, sai riƙa karanta mashi yana cewa ka rubuta mani, shine imla'i. Sai riƙa karanta mai, tunda kaga ai sun yi ƙarya sun ce annabi bai iya rubutu ba. To sai ya kira wannan kirista ya ce to ya riƙa rubuta mashi wanda ya musulunta. Falan man
Wallahi a cikin siyakin zancen gaba ɗaya ba inda aka ambaci Kirista. Wannan kalman Kirista a ciki ƙarinsa ne, ƙaryarsa ce, shi ya zo ya ƙara ya faɗi haka. Amma wallahi ba a faɗi lafazin Kirista a cikin wannan ruwaya ba a faɗa ba.
ila qaulihi Lokacin da ya kai ƙarshen maganar manzo Allah yana gaya mai yana rubutawa, sai aka zo summa an sha'anahu khalqan akhar, iyanan.
Amma bari mu bar shi bari mu
Ajiba Abdullahi fi tafsili khalqil insan, sai shi wannan kirista da ya musulunta sai ya mamaki wajen tsara halittar ɗan adam.
Wallahi wannan lafazin da yake faɗa na Kirista kwata-kwata babu a cikin yaƙin zancen da Al-Imam Qurtubi ya kawo. Wannan ƙaryar masussuka ce, tadlisin sa ne, cin amanar sa ce, rufa rufa shi ke sa Kirista a Amma bari mu
Wannan mamakin da ya sai ce kai fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kiristan shi ya cika wannan magana, ya ce kai fatabarakallahu ahsanul khaliqin. To kawai manzo Allah karab fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wa hakaza unzilat alayya, ni ma haka aka saukar mani, ita ma rubuta ta.
Ita fa tabarakallah.
Ita fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kiristan ya faɗi, da ya faɗi sai shi ya ce mashi, sai ya ce lallai ni ma haka aka saukar mani, rubuta. A'a, ana yin haka fa shakka Abdullahi ne izin, sai wannan kirista ya shakka ya ce ha to ya za in tuno abu yanzu in waɗi, kuma shi ma ya ce an yi mai wahayin wannan abun haka.
Wannan maganar da ya ce ya tuno, ba inda aka ambata kalmar tunani a ciki. Duk wannan yana cikin tadlisin sa, amma ku bari sai ya gama karanto ruwa ya zan bi shi, zan bige shi. Za ku gane ƙarya yake, maƙaryaci ne.
Sai shakka ta kama shi, to wani abu ne
Da rukuni.
Saboda ya ga cewa yanzu yanzu nan shi ya tuno abun nan, ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Faɗin haka sai manzo Allah ce ni ma haka aka saukan man. Kaga wannan ruɗu ne suke kawowa cikin Alƙur'ani. Suka ce ya he aka ce ya ce la in kana Muhammadun sadiqan laqad uhiya ilayya kama uhiya ilayhi. Yace in dai manzon Allah da gaske ke an mashi wahayi, yace to ni ma an man wahayi yadda aka yi mashi wahayi. Wala in kana kaziman laqad qultu kama qala. In kuma ba da gaske ke ba, to ni ma dai na faɗi abin da ya faɗi. Fartadda anil islam wala hiqa bil mushrikin, sai ya ridda ya bar musulunci ya koma wurin mushrikai. To wannan shine sanadiyar da aka ce shi wannan din ya yi mi ya yi ridda, cewa aya ce shi ya tuno abu ya faɗi, sai ya ce, sai aka ce to haka shi ya ce ni ma haka aka yi man wahayinta. To irin maganganu ne wanda suke sokawa Qur'ani shakku. Kakkumancewa kuna da inda kuka ce wata dabba ta cinye wata aya, har zuwa yanzu fa ba a ganta ba. Ku a wurin ku Qur'anin nan ba cikakke bane, kar ku taɓa wani wuri, ku bi a hankali. A wurin ku Qur'anin
Kaji awa malam, ai duk shi har da zaka motsar yanzu dan ka ruguje addini da ita, na rantse da Allah wanda suka fi ka sun motsar da ita a baya, sai dai ka maimaita abin da wasu suka maimaita, wani ma ba za ka iya maimaita ba, amma an riga abin da Bahaushe ko suke faɗa cewa ito da ka riga kayan latti. Amma bari mu gama
da muke karantawa da aya ta ce tabbatacce ne, cikakke ne, wa tammar kalimatu rabbika sidqan wa adalan. A cikin Sunan Ibnu Majah hadisi na 1944 kun cewa Aisha ta ce mance da wannan magana. Aka sallallahu alaihi wasallam wa tashagalna bi mautihi dakhala dajinun fa akalaha.
To wannan maganar dajinu ɗin nan zan zo don ba da amsa a kanta, amma yanzu maganar da ya ce wai an gano sunan shi wannan mutumin, al-Imam al-Qurtubi ba shi ya fara kawo ba. Akwai littafin Ma'alimut Tanzil fi Tafsir al-Qur'an na Tafsir al-Baghawi, wanda ya rubuta shi shine Muhyi Sunna Abu Muhammad al-Husayn bin Mas'ud al-Baghawi, ya rasu tun hijira 510. Shi kuma al-Imam al-Qurtubi littafin sa al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an shine Tafsir al-Qurtubi, Abu Muhammad ko Abu Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakar bin Far al-Ansari al-Khazraji Shamsuddin al-Qurtubi, ya rasu 671. Tsakanin al-Imam al-Baghawi da ya rasu 510 da al-Imam al-Qurtubi da ya rasu 671, sai ka lissafa sai ka ga shekara nawa ne tsakanin su. A cikin abin da ya zo cikin na shi da ya kawo wannan, yana cikin abin da ya kawo na a matsayin sababin nuzul. Malamai sun ce kaza, sai ce kila akwai waɗanda suka fi nazalar fi Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, wa kana qad aslama, ya musulunta ne, wa kana yaktubu lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, wa kana idza amla alaihi, ya zamanto idan zai wa annabi imla'i, annabi ya faɗa abu a rubuta. Kaga abinda wannan ya nuna kenan. Sami'an basiran, kataba sai rubuta aliman hakima, ma'ana yana caccanzawa. Wa idza qala, in annabi yace aliman hakiman, kataba sai rubuta gafurar rahiman. Falamma nazala, lokacin da aya ta sauka, wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin, almu'minuna, amlaha alaihi rasulullahi, annabi yace rubuta. Fa ajiba Abdullahi min tafsir khalqil insani, fa qala, sai yace tabarakallahu ahsanul khaliqina. Fa qala annabi, sai manzon Allah ya ce uktubha, fa hakaza nazalat, rubuta ta haka ta sauka. To yanzu abun mamaki ne dan an samu wata aya a cikin Bible, Injila ko Attaura yayi daidai da abin da ke Qur'ani? Abun mamaki ne? Idan ko abun mamaki ne, to dan me Allah zai dinga cewa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika? Me yasa Allah ke cewa a tambaye su? Saboda akwai abin da ke gurin su wanda yayi daidai da abin da ke gurin mu. Me yasa Allah lokacin da zai ce wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, sai ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab? Saboda ba duk abin da ke cikin littafin su baro ya ci karo da abin da ke gurin mu. Akwai abin da ke cikin Attaura da Injila, tsohon alƙawari da sabon alƙawari, kuma yayi daidai da abin da ke hannun mutum. To abin mamaki ne dama? Eh, to shine sai yake cewa fa qala annabi uktubha, fa hakaza nazala. Fa shakka Abdullahi wa qala, sai ce in kana Muhammadun sadiqan faqad uhi ilayya kama uhi ilayya. Fartadda, da ya ridda sai ya ji ya haɗu da mushrikai.
Abinda ruwaya ta ce, thumma raja'a Abdullahi ila al-islami, dan ka gane ba su da alaƙa, Masussuka da yake maciyin amana ne. Ita waccan ruwayar da ke cikin Bukhari ta nuna wancan mutumin ya mutu, ƙasa ma ta ƙi karɓarsa. Amma wannan ruwayar da ta zo bayan da ya yi ya bar addinin musulunci, me ya faru? Thumma raja'a Abdullahi ila al-islam qabla fatahi Makkata id nazala an-nabi bi marr az-zahrani. Wannan abin da ya zo cikin al-Imam al-Qurtubi sai ce rawahu al-Kalbi an Ibn Abbas. Ba na ma na so in shiga abin da ya zo daga Kalbi, me matsayinsa. Da ya kawo ruwaya ta biyu wacce ta zo bayan wannan, sai ce wa zakara Muhammad bin Ishaq qala haddathani Shuraih Habilu qala, ya ce nazala fi Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarh, wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah, sai ce irtadda an al-islam, walamma dakala Rasulullahi Makkah amara bi qatlihi. Bayan da ya ridda ya bar addinin musulunci, annabi ya ce a kashe shi. Wa qatl Abdullah bin Hanzali wa Maqis bin Subabata ولو وجدوا تحت أستار الكعبة. فمر عبد الله بن أبي سرح إلى عثمان، sai ya tafi wajen Sayyidina Usman. Daga nan ya kamun kafa da shi, ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya musulunta. To kaga wancan ya mutu, ƙasa ta ƙi karɓarsa. Wannan kuma da ba dan kai maciyin amana ba ne, da ka karanto wa mutane har zuwa ƙarshe, za ta nuna maka cewa ya dawo ya musulunta bayan ya yi ridda. Idan da wannan ka kafa hujja kenan, ashe ba Kirista ba ne ya rubuta Qur'ani, musulmi ne. Tunda in mutum ya dawo ya musulunta, shin har yanzu Kirista ne ko musulmi? Ita ce magana da ake so a sani. Shi yasa muka ce kai ko dai maciyin amana, gashi ka haɗa biyu, ga cin amana, ga baƙin jahilci. Wannan ruwayar abin da ta ce kenan: فلما انصرف عثمان قال ما صمت إلا ليقوم إليه بعضكم فيضرب. فقال رجل من الأنصار فهلا أومأت إليه يا رسول الله، إن النبي لا ينبغي أن يكون له خائنة الأعين. قال أبو عمر وأسلم عبد الله بن سعد بن أبي سرح أيام الفتح. Kaga sai ya dawo ya musulunta lokacin da annabi ya zo fatahu Makka, fa hasuna islamu, musuluncin sa in kyau, walam yadhhar minhu ma yunkaru alaihi ba'da zalika. Kuma tun da ya dawo ya musulunta ba a taba ganin wani abu ya bayyana ba wanda za a kyamata daga gare shi. Wa huwa ahadun nujaba'il uqala, yana daga cikin zababbun mutane masu hankali, al-qurama min Quraish. Wancan kuma kaga ba cikin Qurayshawa yake ba. Wa Faris bin Amir bin al-Ayd al-ma'dum fihim. Thumma wallahu Usman ba'da zalika Misr sanata 25. Bayan ya musulunta, abin da ruwaya ta ce a shi me har gwamna ya yi a Misra shi wannan. Wa gaza minha al-asawi da min ardin Nubata sanata 31, ya yaƙi ƙasar Nuba a shekara ta 31. Wannan mutumin sai na Usman bayan ya dawo musulunci fa, shekarar da annabi ya dawo fatuhu Makka, yana daga cikin waɗanda wa futiha ala yadayhi Ifriqiya, yana daga cikin wanda aka buɗe ƙasashen Afirka da su sanata 27, a shekara ta 70, a shekara ta 20 da ainihin wato bakwai, a shekara ta 27 ba bayan hijira. To in ba bakin jahilci ba da cin amana, ina za ka haɗa wannan da wancan da aka ce ya mutu ƙasa ma bata karɓe shi ba, da wannan da ya dawo bayan ya yi ridda ya dawo ya sake musulunta wajen manzon Allah a shekara ta fatuhu Makka, sai na Usman ya sa shi gwamna, sannan yana cikin waɗanda suka buɗe Afirka wajen kawo mata addinin musulunci? Wannan duk yana nuna baƙin jahilcin ka ne da rashin sanin karatu da kuma cin amanar ka ta ilimi. Amma abin da na faɗa, tunda ya ce a je a duba tafsirin Qurtubi, ɗalibai ku je ku duba ku gani wannan maganin cewa Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh ya musulunta daga baya ko bai musulunta ba. Wannan kenan. Bari mu je duk sanda ka ɗauko kai wata magana kana ganin ilimi ka faɗa, wala baka san cewa tona ma kanka asiri kai ba. Yawwa, saboda haka da ka san cewa akwai masu karatun da za su je su bincika su gano cewa ka haɗa wannan da wannan, wancan kissar daban, wannan daban.
Abdullahi bin Sa'ad bin Sa'ad da kace shi ne kuma wannan Kiristan da yake ma Annabi rubutu, to shi ya dawo ya musulunci, ya yi gwamna a Misra, har yana daga cikin waɗanda aka buɗe Afirka da su, wanda ya nuna cewa wannan mungu zunzurutun baƙin jahilcin ka ne da kuma cin amana ka ta ilimi. Amma ɗalibai, ku je ku tafsirin, ku waɗanda kuke iya bansa, ku je ku duba tafsirin Qurtubi ku gani. Wannan mutumin da na kawo sunansa, in al-Imam Qurtubi bai kawo ba cewa ya dawo ya musulunta, in kun samu ya dawo ya musulunta, har ya yi gwamna a Misra, har ya yi mai yana cikin waɗanda aka kawo addinin musulunci aka yi fatahu Afirka da su, to daga nan za ku gane malamin ku maciyin amana ne, ku daina yadda da shi a gidan karatu. In kuma ba ku samu haka ba, to in ya faɗa muku abu ku yadda. Amma in kun samu haka, wallahi daga yau kan wanda ya ƙara bin shi inda yana neman tsira ne. Bari mu bar shi zuwa ƙarshe mu ji amsar da zai bayar.
Na san ka sha jin wata ruwaya ta daban, fa akalat, wanda ake cewa fa dakhalat duwaibatul lana fa akalatha, da yake ya zo da ruwaya daban-daban. Shi ke nuna maka littattafan shiri ne don su kawo shakku ne a cikin Alkur'ani yasa ake rubuta su. So amma ƙarshen hadisin nan na ce maka akwai ƙarairayi guda biyar a cikin ƙarshen hadisin da ban kawo ba wancan lokacin. Na farko, idan muka ɗauka cewa shi wannan mutumin wanda aka ce Kirista ne ya rubuta ma Annabi Ƙur'ani ya yi ridda, hukuncin ridda a cikin Sahihul Bukhari shine an ce in mutum ya
Kun gani, wancan kissar daban, wannan daban. Saboda shi wancan ya mutu ƙasa ba ta karɓe shi ba, wannan kuma ya dawo ya musulunta, kuma ba inda Limamin Qurtubi ya ambaci kalmar Kirista a ciki. Shine maƙaryaci maciyin amana, ya haɗa wannan da wannan, yana so sai ya fitar da ƙarya da sakamako don ya kawo mutane iltibasi, rikici, tunda ya san al'ummar mu ba kowa yake da alaƙa da karatu da zai je ya bincika ba. Amma duk wanda yake iya ɗaukar littakai ko a Google yanzu, ka tafi kai satin ƙarƙashin wannan ayin cikin tafsirin Qurtubi, za ka ga na kawo maka cewa shi wannan Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh ya dawo ya musulunta a shekara ta fatahu Makka. Daga nan za ka gane kawai maciyin amana ne, bakin jahili, makarici, ya ɗauka ko da ƙarya sai ya ɓata malaman musulunci. Saboda ka bari ya haɗa nan da can ya fitar da sakamako. To bari ku ji ya ce akwai ƙarairayi, bari ya fitar da ƙarairayin ɗaya bayan ɗaya sai in ba shi Mu ji ƙarya ta farko.
Kashe shi ake. Ko ba haka suka ce ba? Man baddala dinahu faqatuluhu. Duk wanda ya canza addini sai suka ce kashe shi ake yi. Duk da Qur'ani mu ya ce mana ba haka ba ne, ba tilas cikin addini. To ya aka yi da ya ridda ba?
Ba tilas cikin addini, amma mun faɗa maka mun ce ko jita jita mutum ya yaɗa, gashi nan cikin Suratul Ahzab, ba addini ba. Allah ya ce la in wal murjifuna fil madinati la nughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina aina ma tuqifu ukhudhu wa qutilu taqtila. Idan wanda zai ɗauki jita jita ya yaɗa ya cancanci kisa, to ya kuma wanda ya canza addini? Kai nake so ka ba da amsa.
Mai wannan hukuncin ba.
Bari mu ji.
Tambayar farko. Kun ji ɗaya? To mu
Ai abin da hadisin ya nuna maka, wannan wanda ka karanto, sai aka ce ya gudu. To wanda ya abu ya gudu, ta yaya za ka yi ka kamo shi ka hukunta shi? Ɗaya kenan. Sannan in wancan hadisin ka ɗauka cewa aka ya mutu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe shi, wanda ya nuna cewa yana yin mu manzon Allah wa'annan kalaman nan take, ba magana ba ce ta wani ya hukunta shi ma, Allah ne hukuncin da kanshi. To wanda Allah ya hukunta shi da kanshi, to me kuma kake jira a mai ba hukuncin Allah?
Gangara na biyu.
Bari mu na biyu.
Yanzu akwai Kiristoci waɗanda Kirista ne, ai dan yana Kirista ne ƙasa ta riƙa tullo shi ko? To yanzu Kirista suna rasuwa ana rihe su, kuma ban buga ƙasa tana tullo su ba.
Kaga wannan ya nuna cewa ba ka san Allah ba gaba ɗaya. Shin ya zama lazim ga Allah abin da wani ya yi Allah ya mai wannan abin, dole ne duk wanda ya yi laifi sai Allah ya mai irin wannan abin? In ko ka ce haka, na farko a cikin su ai ba kowa ba ne yake sakin baki ya yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na biyu, ai akwai mutanen da hatta annabawa sun nemi Allah ya yi abu, Allah ya ce ban ga dama ba, ba zan yi ba. Yanzu kamar Annabi Ibrahim da ya ce rabbi ja'al hadhal balada aminan, Allah ka sanya wannan garin na Makka ya zama amintacce.
A cikin suratul Baqara da ya faɗa sai ce warzuqu ahlahu min ath-thamarat, Allah ka azurta mutanen garin nan da abinci. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, Allah sai ce wa man kafara. Kaga shi ya ce wanda ya imani za ba, Allah ce ba ruwanka, har wanda ma ya kafarta zan bashi. A to in haka ne, ya aka yi Allah subhanahu wata'ala yake ɗaukan arziki ma ya ba waɗanda suke saba mai fiye da masu bin shi? Har Allah ya faɗa a cikin suratul Zukhruf, ya faɗa ya ce walaula, ba dan an yakuna nasu ummatan wahida ba, kada mutane su zamanto al'umma ɗaya, shine kowa ya zama kafiri. Allah madaukakin sarki sai ya ce la ja'alna, da mun sanya, liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij alaiha yazharu. Da duk wanda ya kafirta da Allah subhanahu wata'ala, Allah sai ya ce to da sai mu kawo duniya, sai mu ainihin wato tara masa, inji Allah subhanahu wata'ala. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Amma bari mu ci gaba da jin shi, mu ji abin da yake faɗa. Bari mu
Ya aka yi haka? An ce shi wancan da ya koma Kirista wai sai ƙasa ta tullo shi. To tambaye ƙarya ta
In kana so ka gane ya aka yi haka, ka tafi cikin suratul Nur hawwayo. Mutanen da suka yi wa matar manzon Allah ƙazafi, a akwai wanda aka hukunta, amma Allah sai ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum, sai ya ce bal huwa khairul lahum likullin minhum maktasaba min al ismi, sai ya ce wallazi tawalla kibarahu minhu, wanda shi ya jibinci girman laifin gabaki ɗaya, Allah ya ce lahu azabun azim, yana da azaba babba, ka ƙyale shi sai mun zo lahira za a. To fahimtar ka da haka, ka ɗauka cewa wane ya yi kaza, an mai kaza, ya aka yi Allah bai mai kaza ba, wannan yana nuna kwata-kwata baka ma san waye Allah ɗin ba. Yanzu ko su Fir'auna da suka yi laifi, da duk al'ummomin da Allah ya musu azaba laifi suka yi, shin irin hukunci ɗaya Allah ya musu? Ka koma suratul Ankabut ka karanta, zaka ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa Qaruna wa Fir'auna wa Haman, da Qaruna da Fir'auna da Hamana. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati, annabi Musa ya zo musu da hujja daga gurin Allah, fastakbaru fil ardi, suka yi girman kai a bayan ƙasa. Allah ya ce wa ma kanu sabiqina, kuma ba su tsere mana ba. Allah sai ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowa mun kama shi da irin laifin da yayi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka aka yi, ka gani? Sai da ya ƙara fara faɗan mutanen annabi Lut, ya ce wa Adam wa Samud qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an as-sabil wa kanu mustabsirin, mutane ne masu basira. Sai ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Fa kullan, Allah ya ce kowa mun kama shi da zambihi, saboda laifin da Allah ya tashi zai musu azaba, sai ya ce fa minhum man arsalna alaiha hasiba, wannan muka turo mai tsakuwa, wa minhum man akadat sayha, ko wanda tsawa aka yi musu, wa minhum man kasafna bihi al-ardh, ko wanda muka sa kasa ta nutse da shi, wa minhum man agarana, ko wanda muka kai shi ruwa muka nutsar da shi, kamar mutanen annabi Nuhu da Fir'auna. Duk da ya gama sai ce wa ma kana Allahu liyuzlimahu walakin kanu anfusahum yuzlimun. A to wannan ya nuna kwata kwata baka ma san Allah ba. Ka ce mai Allah kake faɗa mai, in haka ne to ya aka yi shi da ya faɗa maka a Ƙur'ani ya ce la yus'alu amma ya fa'alu, ba a tambayar Allah in yi aiki, ko za a tambaya, kuma kana cewa ya haka? Bari mu ci gaba da bi mu ji abin da yake faɗa. Wannan ita ce shubha ta biyu. Bari ku ji.
Biyu da ke cikin hadisin, yaya aka yi yanzu Kirista ga sunan suna rasuwa ba a tullo su ba? Mu je tambaya ta uku.
Kun ji?
A wurin ku.
Yanzu Fir'auna da ya ce ana rabbukum al'a'la, da ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghayr, ba san wani abun bauta wanda ba ni ba, ma alimtu lakum min ilahin ghayr, da ya ce bai sani ba. A to tambaya, da Allah ya tashi kama Fir'auna, Allah sai ce fa akadahu Allahu nakana al-akhirati wal ula. Da Allah yanzu ana samun waɗanda suke cewa komai Allah ne ko ba a samu? Ya aka yi suke cewa komai Allah ne? Ko wani ma ya ce shehu baka haifa ma haihuwar ka ƙarya ne, ko wani ya waƙa ya ce baba uban Allah in yasi. Ya aka yi Allah subhanahu wata'ala bai musu azaba irin ta Fir'auna bai ƙyale? Ya aka yi? Wannan ya nuna kwata-kwata baka ma san Allah ba. In dai wannan ita ce hujjar da ko wanda suke cewa su ma alloli ne yanzu, kuma Allah bai musu komai ba.
Akwai. Kuma ka karanta a Qur'ani akwai wanda yake shi Allah ne, kuma Allah ya ɗauki mataki a kansu. Da kuma wasu sun ce su alloli ne yanzu, kuma Allah bai musu komai ba. Da wannan sai mu ce to waɗanda Qur'ani Allah ya faɗi cewa bayan da suka ce su Allah ne, Allah ya ɗaukar musu mataki, shikenan Qur'anin ƙarya ne? Tunda ai ga wasu sun ce su ma Allah ne, har abin da ya fi ma na wa'incan muni, cewa baba uban Allah in ya sai sun faɗa kuma Allah bai musu kuma, shikenan sai mu ce to ƙarya ne Qur'anin wanda Qur'anin ma ya faɗa, in dai wannan formula ta za a ɗauka. Eh, bari mu ji ta uku.
Mu mun yi ridda tunda ni tsohon ɗan karanta hadisi ne. Yanzu kuma da na daina, na ce na tsaya ga littafin da Allah ya saukar, Alƙur'ani, da littafin da Allah ya ba Annabi Muhammad ya ishe ni, domin Annabi Muhammad ya yi addinin shi ba Bukhari ba Muslim. To yanzu
Kamar yadda Annabi ya yi addini ba ruwayan Hafsu ba Warshu. Amma yanzu kun yadda akwai Hafsu, akwai Warshu, akwai kuma duk ruwayo, akwai Ƙalu, akwai Ƙumbul. Eh, ka yadda har ka ji mutum yana faɗa mara mutunci mara kunya, yana cewa a ruwayan Warshu kaza ake karanta, a ruwayan Hafsu kaza ake karanta. Duk dalilin ka, ka yadda Annabi ya yi addini ba Hafsu ba Warshu, amma kuma akwai ruwayan Warshu. To shine dalilin Annabi ya addini ba Bukhari ba Muslim, amma kuma akwai abin da ke cikin Bukhari da Muslim din, abin da ya faɗa ne aka rubuta. Bari mu ji abin da yake faɗa.
To ire-iren mu masu bin Qur'ani zalla, ya aka muke mutuwa tunda mun yi ridda a wurin ku, kuma ake rihe mu, ƙasa na ɗaukar mu bata tullo mu ba?
To kaga maƙaryaci ne da ya ce ire-iren su masu bin Qur'ani zalla. A'a, ire-iren ku dai masu yaudarar mutane da Qur'ani, haka zaka ce. Saboda ai yana cikin abin da ne ƙalubale wanda zan rufe da shi kusan na ƙarshe. Yanzu wannan sallar da ka je Abijan kai, duk wani wanda yake neman gaskiya kuma yake so ya addini shiga aljanna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya san ƙarya ne wannan sallar da ka je kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wannan sallah a Qur'ani. Wannan sallar da ka je kai, wacce aka tara iqama aka yi komai, kai ma ka san ƙarya kake, ba wannan sallah a Qur'ani. A tada iqama, kai kabbara, kuma ka zo ka ce mutane wai Qur'ani wai zalla kake yi. Kai ka san akwai renin wayo a cikin wannan ainihin wato harkar taku. In ban gani ba shikenan, na dai sha sawa mutane suna ganin abin da yake yi da sunan cewa wai Ƙur'ani zalla. Na sha sawa mutane suna gani. Su wannan kenan. Yawwa, ka je ka yi sallah da iƙama da komai, da kabbara, kuma ka san cewa iƙaman nan Allahu akbar Allahu akbar ba ta a Qur'ani, kuma ka ce ma mutane Qur'ani zalla kake yi. In wannan ita ce ko malaka, ya aka yi ba a yi kaza ba, ya aka yi ba a yi kaza ba, ya aka yi ba a yi kaza ba. To wannan shine amsar da muke ba ka wurin.
Ya kamata in an je makabarta, duk inda irin mu yake, muga an tullo shi, tunda shi wancan ai ridda. To mu ma a wurin ku kuna kallon mu wanda suka yi ridda, ya ba a tullo mu ba? Mu yi gaba. Ƙarya ta huɗu.
To abu na ragowar ƙarerayin bai faɗe su a nan ba. Waccan shubuhar da ya kawo zan nemo ta kuma zan ba da amsa kanta. Abu na ƙarshe da zan saka mutane wannan jayayyar tasu da gaddamar tasu tsakanin su, su da suka ce Ƙur'ani kaɗai za su bi, ba za su bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Shi yasa aka ce rigima da saɓani da ke cikin su ya mafi na kowa. Ku saurari wannan tattaunawar tasu, a yi haƙuri, a ci da haƙuri.
Salam, Malam Hashimu.
Sai ga ta nan gangaren uban makaranta.
Malam Hashimu, ina gajiya?
Wallahi alhamdulillah malam, ya kwana biyu.
To a nan ne za ku ji inda ‘'yan uwansa ‘'yan Kala Kato suke ba da tabbacin cewa wannan masussukan maƙaryaci ne.
Alhamdulillah malam,
Za ku ji, amma ku saurara ku ji.
Eh.
Malam, wannan mutum yana tsoron Allah kwa.
Bari ku ji, bari dawo da shi baya.
Sai ga ta nan gangaren uban makaranta.
Malam Hashim, ina gajiya?
Wallahi alhamdulillah malam, ya kwana biyu.
To mun gode wa Allah, kuna da lafiya?
Wallahi lafiya kalau malam, ya haƙuri dai malam.
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Na ga wani audio ya wani bidiyo nan masu suka.
Eh.
Malam, wannan mutum yana tsoron Allah kwa.
To gashi nan dai.
A'a. Wani abun ku.
Salam Malam Hashim.
Bari mu dawo da shi baya.
Ga ta nan gangaren uban makaranta.
Uwansa 'yan Kala Kato suke Wannan mutumin yana
Malam Hashim, ina gajiya?
Wallahi alhamdulillah malam, ya kwana biyu.
To mun gode wa Allah, kuna da lafiya?
Wallahi lafiya kalau malam, ya haƙuri dai malam.
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Na ga wani audio ya wani bidiyo nan masu suka.
Eh.
Malam, wannan mutum yana tsoron Allah kwa.
To gashi nan dai.
A'a. Wani abun kunya kawai, ko da yake ni na ɗauka ba gaskiya wannan irin cin mutuncin da Allah ya ce zai ma munafukan nan ne kawai ba malam.
To.
Amma mutum ka zo kawai ka zauna ka kulla magana kawai kai kaɗai, ka bai da lokaci ka ɗora wani tsoho wai dama ya maganganu irin nashi da dama shi ne ya dakatar da wani, amma wai yanzu ya yarda a yi. A'a. To za yi ne.
Ka gane Malam Hashimu?
Eh.
Ga waɗanda suke bibiyar karatuttukan da kuma yadda abin yake faruwa.
Eh.
A Ƙibla FM ba irin yadda ba a yi ba.
Haka.
Ya zo a yi karatun ya kawo sharuɗa. Ya riƙa ba da excuse, ya riƙa ba da excuse, ya riƙa ba da excuse kamar yadda Fu'adu Umar ya riƙa faɗa.
Haka ne.
In an kira shi ya ba da uzurin yau daban, uzurin gobe daban. Ƙarshe in ba ku manta ba ya kawo aya ta Alƙur'ani ya dogara da ita. Laisal bir ita ya kawo.
Haka ne.
Da ya kawo wannan aya ya ce sharaɗin muƙabala a wannan aya sai an fara da maganan mala'iku, tunda walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir, yawwa, wal mala'ikati wal kitabi wan nabina, sai an taho can sannan za a yi zancen sallah.
Haka.
Ya kafa hujja da aya ya ce haka Allah ya tsara, in za a yi muƙabala sai an fara waɗancan. Na ba da ansa na ce wannan ba sharaɗin muƙabala ba ne, sharaɗi ne na imani. Sa aka yi man amana billahi wal yawmil akhir zuwa ƙarshe, zancen imani ne. Ya dage akan ai muƙabala ce sai an fara da waɗannan, ba sai an ba da sallah za a fara ba.
Haka ne.
To abin da yake zama abin ban mamaki a wannan bidiyon da ka gani wanda shi kaɗai ya yi kiɗansa ya yi rawarsa, ni ba da ni aka tsara ba.
A wannan ga ai malam gaskiya wannan ai na ji naka audio mai, na ji kuma na mai gidan rediyon.
Kana ji?
Eh.
Sai yake cewa ran Asabar daga ƙarfe nawa ne zuwa nawa za a yi muƙabala da ni wai akan sallah.
Eh.
Ka san abin mamakin? Yanzu ya kafirce ma waccan ayar da ta ce maganan mala'iku za a fara sannan a yi ta sallah. Yanzu ya yarda maganar sallah za a fara yi. To ina waccan ayar take?
Tunda shi ya kafa hujja da ita.
Kaga ɗayan biyu, ko ya yarda yanzu ya kafirce ma waccan ayar yanzu zai bi son zuciyarsa, ko kuma yarda da can da ya kafa hujja da ayar bisa kuskure ya kafa hujja da ita ba gaskiya ba ne, na gyara ya karɓi gyara kenan.
Wannan haka ne.
Domin ni na ce masa ba maganar muƙabala ayan take ba. To abin ya bani mamaki, yanzu ya aka ya sauka daga kan waccan fahimta ta waccan aya, yanzu ya yadda kuma da sallah za a fara ran Lahadi kuma a yi maganar mala'iku. Ya aka yi haka? Abin ya bani mamaki wallahi.
Wallahi ne malam da na ga abin da ce a.
Sannan ma Duk da ma da ita waccan ayar ta laisal bir da ya dogara da ita, da tafiya ta yi tafiya, aya ce ta umarce shi a yi haka fa. Na ce to na yadda a zo a fara da maganan mala'ikun yadda ayar ya ce haka take nufi. Can kuma sai ga malaminsa ya saki bidiyo ya ce ya hana, kuma ya yadda ya hannu. A lokacin na faɗi wata kalma, na ce to yanzu Malam Yahaya kenan ga aya laisal birra ita ya kawo, yanzu malaminsa ya fi aya kenan. Aya ce ta ce ga yadda za a yi muƙabala kamar yadda ya kafa hujja da ita. Yanzu malaminsa ya ce ba za a yi ba, kuma ya ajiye ayar ya daka ta malaminsa. Kenan yanzu malaminsa yake bautawa tare da aya. Ko da yake a nan malamin ma ya fi ayar, tunda malam aya ta ce a yi, malam ya ce kar a yi, kuma yadda ya ce ya fasa ɗin.
Malam, ayan ya fi malam.
To shine suka ce wani
Bayan wannan yanzu kuma malamin ne ice ya yadda a yi. Kaga wannan ke nuna shi umarnin malami yake bi ba na Allah ba.
Wannan gaskiya ne.
To malam, dan Allah ina da lokacin sauraron irin waɗannan mutanen ni?
Ai malam,
Ai ci baya ne wallahi tallahi, ci baya ne.
Wallahi wallahi tallahi malam, ai an wuce wurin gaskiya.
Sannan mai gidan rediyon nan Dauda Kaka, darakta na Sarauniya FM, ya tabbatar min da cewa fitina ce aka shirya, so ake a tada hankali.
Haka ne.
To ni Allah na tuba, ina zan sa kaina a cikin irin wannan fitina da tashin hankali?
Wallahi ba zai yi wa malam, insha Allah, in Allah da Allah kuma zai muna maganin su.
Ina yi musu fatan alheri. Abin da ya tada hankalinsu, na zo garin Kwanni hutuna na ƙarshen shekara. Sai na ce to bari, almajirai suka matsa in je, muka je Maraɗi, muka je Kwanni, muka je Tawa, muka dawo Maraɗi, sannan na dawo gida. To wannan ziyara ta Kwanni ta ɗaga musu hankali, saboda na yi karatu a gidan rediyo, sannan mun je masauki na ma nan ma mun ƙara yin karatu. An fito da magana fili cewa mabiyin Ƙur'ani ɗan raka'a mushiriki ne. Na faɗi wannan kuma har yanzu ina kan bakana cewa mabiyin Ƙur'ani ɗan raka'a mushiriki ne.
Wannan shine malam gaskiyar magana ce.
Yana alwalarsa irin ta
Mabiyin Ƙur'ani ɗan raka'a, wanda ya yadda da wani abu akwai raka'a, to mushriki ne. Da haka nan ka tarkata taron su ɗan gungu kaf da taron su masussuka, dukkan su mushrikai ne.
Ƙur'ani sallarsa irin ta littattafai, ba a Ƙur'ani sallar nan take ba.
Ba daga Allah bane.
Idan wannan maganar da na faɗa kuskure ne, to Malam Yahaya yadda ya ƙware gurin saka bidiyo, ya yi bidiyo mana ya kawo hujja, ya kawo sallar tasa raka'o'in nan a cikin Ƙur'ani ba tare da wayo ko dabaru ko raina hankalin masu karatu ba. Ya yi mana ya saki duniya ta gani. Ni ma in kun gani kun gamsu ku kama aiki. Ni ma in ku min waya ku ce an samu hujjar raka'o'i, sai mu kama yi.
Wannan gaskiya ne in kuma kai ka riga mu ji, kaga sai ka muna waya.
Sai muku waya mu kama raka'a. Amma ina nan akan bakana, mabiyin Qur'ani dan raka'a mushiriki ne, kai ya daina aibata masu bin littattafai, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To sun ji, Allah ya sa su raguwar in Kala Katan sun ji. Shi yasa suke cewa shi Sala ba ma musulmi bane, shi ma kahiri na. To Allah ya kiyaye, bari mu ci gaba.
Sannan wani abun ban sha'awa a karatun namu na can Kwanni, ka neme shi ka ji. Allah ramma da nace a fara karatu kawai sai i jawo la tajidanna shi kansa kawai.
Ai malam, na ji karatu, na ji wallahi, na ji karatu.
Wala malam, sai ta miki da hankali.
Wannan gaskiya ne, ai tun da ka ji daga dawowa kawai sai ka kirkiro wani abu ka ce ni abu na bani mamaki za ta wani mai gidan rediyon ma ya audio ya ce ba ya haka da shi ba.
Kwarai.
San wannan maganan ba kwata kwata wallahi. Wannan malam, saboda Allah, ba wannan mutum mai mutunci irin wannan kai ba ya to man ma an yaka da mai gidan rediyo, ai sai kai an zo da kai, to da kai za a yi.
Wa makaru makaran wa makarna makaran.
Gaskiya ne malam.
Wallahi haka abin yake.
Wallahi malam, ka gara haƙuri malam, mu ma muna nan wallahi malam, ba gudu ba ja da baya.
Allah ya taimake mu ya tabbatar da mu akan daidai.
Saboda wayannan mutane, na jima wani audio da ka saki an tura muna. Da ce a yi addu'a saboda akwai wasu suna bibiyan mu.
Wannan shine fitintunun da sharrika Mu ta roƙon Allah ya kare mu daga sharrin su.
Wallahi malam, insha Allah.
A'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffasati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. A'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Wannan bai ta faɗa haka.
Ko mi nan matan Fir'auna ba malam, ta ce wani jini min Fir'auna.
Wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin.
Wallahi malam, muna kai, wallahi malam. Malam, Allah ya kare tsare mu.
Wa najjini min alqawmi zalimin. Amma wannan asirin su ya fito fili, Allah ya tona musu asiri.
Ce wannan abun nan, wannan da yi wannan abun ba gwanda ya zauna shiru yadda an bar maganan ba kwata kwata. Wani abun kunya kawai. Saboda Allah mutum ka zo ka shirya magana ka daura kai ne ka daura tsohon nan baka ce ka san malam na manta akwai wani lokaci ma nuna mu wani bidiyo lokacin da suna makabala da Asadus Sunnah. Ka san ya ɗora wannan tsohon ne.
Akan me?
Akan yadda yayi maganan ka haka yayi na Asadus Sunna, yadda yayi naka magana shi ya dakatar da wannan makabala. Yadda kaga yayi naka haka yayi.
Bari ku gani, gashi nan. Wannan shine tsohon da suke magana. Da ya ji datse sai tura da gudu, sai turo wannan tsohon. Bari ku gani, wannan shine tsohon.
Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci muna riƙe da Alƙur'ani shekara sama da 50, kuma Allah ya taimake mu muna zaune da dukkan duniya lafiya, kuma muna fatan zaman lafiya ga dukkan al'umma. Bayan haka, ni ne wannan mai sallah wanda yake sallama da musulmin duniya, shine Malam Bani Adam. Malam Bani Adam shine malamin Malam ɗan Masussuka. Don haka akwai makabalolin da na ji wanda ban gamsu ba tsakanin Malam Masussuka da Malam Musa Asadus Sunna. Don haka ne na soke makabila tsakanin Malam Musa Asadus Sunna da Malam Masussuka. Saboda mu na bar ana wannan makabila don ci gaban addinin Musulunci. Ban bar dan ai barna ba ko kuma don wani ya ɓata ma wani rai. Ana yi ne don addini ya ci gaba, a fahimci addini, duniya ta zauna lafiya. Kuma duka duniya babu abin da ke zauna da mutane lafiya sai Alƙur'ani. Wanda duk ya riƙe Alƙur'ani ya ce ba zai zauna lafiya ba, to ba Ƙur'ani yake riƙo ba. Saboda haka mabiya Ƙur'ani, ina gaya maku cewa a riƙe Alƙur'ani don Allah, a riƙe Alƙur'ani don zaman lafiya. Idan ba zaman lafiya babu karatu.
Amma tare da haka Mai Tatsi ne ya zo ya kakkashe mutane. Shi yasa wani a comment gashi nan ya rubuta, ya ce wannan tsohon kana ganin shi ka san ko shakka babu ɗalibin Mai Tatsi ne. Eh, to wannan shine tsohon da suka ce da zaran ya je tattaro muƙabala. Wallahi muƙabalar da muka da shi a Kibla FM, duk wanda ya saurare ta zai ji wani yana kama mai, har sai da na ce in shi ba zai iya ba wannan zai iya. Ni shi yasa ba wani wanda zan zo in bata ma kaina lokacin yi muƙabala da shi ta gaba da gaba. A ka zo duniya tana kallon ka, bari mu gani ga ka, duniya tana kallo a lokacin da ake ka gani. To wannan shine tsohon da suke turowa, shine su ma ina ganin su ma aka tura mai. Bari mu
ɗaukaka addinin Musulunci. Mu kuma noman mu kenan, gonan mu kenan, kasuwar mu kenan. Don haka in mun ga addinin Musulunci yana ci gaba, to wannan shine alkhairi mu gare mu, su ne muke fatar Allah ya cika mu da imani muna riƙe da Alkur'ani. Don haka wannan kowa da ya sani, duniyar musulmi ta sani, na hana wannan maƙabila tsakanin Malam Musa Asadus Sunna da Malam Haya Masussuka. Saboda haka inda yake
So saboda haka duk wanda suke cewa wai ni a'a, su gane cewa shi ne bai iya zama da mu. Kuma wannan tsohon yake turowa, in ya fahimci ya janyo muƙabala ta abu ƙarfin shi, sai turo wannan tsohon. Shi yasa kuka ga sai dai ya koma ya dabara ya domin shi ya buɗe layin da ya san cewa waɗanda za su kira ba za su iya tare abin ba. Amma na rantse da Allah ina gunnan gurin, kuma Allah ya ara min lokaci, abubuwa ne suka yi yawa a kaina saboda na shiga wasu abubuwa da yawa. Wallahi har garin da yake mahaifarsa sai mun je wannan aƙidar, sai mun rusa ta rusawa na ilimi da dalili, ba maganar faɗa ko tashin hankali. A'a, wannan shine tsohon.
Malam ya masa suka yana nan riƙe da
Saboda ba ni nake muƙabala ba, Wannan tsohon shi ya hana muƙabala, wannan tsohon.
Saboda haka mu muna fatan zaman lafiya. Alƙur'ani shine zaman lafiya.
To bari ya koma ku ci gaba da ji.
Akan wannan makabala da ake da Asadus Sunnah, shi ya dakatar da shi.
Wannan shine tsohon da suke magana. Shine tsohon da ke hana muƙabala.
Idan ka ga magana a irin naku din na haka yayi.
Subhanallah.
To shi sai ya je ya ja wani abubuwan da ya fi ƙarfin shi, sai ya dora wannan tsohon. Ya zama mishi
Bari ka ji kuma wani abu da zan ƙara haska muku, Malam Hashimu, ku duba da kyau. Idan wancan mutumin mai suna Naziru da ke Kwanni, mai gabatarwa idan za a yi wa'azi irin nasu, idan shi ne ya gaya wa Malam Yahaya Ibrahim Masussuka cewa ni da shi mun yi alkawari, mun ajiye za a yi muƙabala, ga rana, ga lokaci, ga akan abin da za a yi a gidan rediyon kaza, za a yi kaza kaza, Kwanni za mu je. Malam Yahaya Ibrahim Masussuka a matsayinsa na malamin Ƙur'ani, saboda Allah ina ya kai in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, saboda an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Ya bai bincika ba? Ba shi da lambar waya ta ne? Ba da ni zai muƙabalar ba? Me ya hana ya kira ni? Naziru ya ce da ni kaza kaza, haka kuka yi? Da gaske za mu haɗu da ni da kai a Kwanni ran kaza ga watan kaza, za mu yi muƙabala a gidan rediyo, za mu yi magana kan sallah daga ƙarfe 10 zuwa 12 na rana? Da gaske an yi haka? Ai, ina ya kai fata bayyanu saboda an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Huda huda yayi tafiya, ya je garin Saba'i, ya zo.
To wannan kun ji kaɗan daga cikin turka-turkar da ke tsakaninsu da ita kenan. Saboda haka yanzu na yi kulasar a wa'annan maganganu da ya faɗa na jahilci, kuma insha Allah abubuwa ne suke min yawa, na shiga abubuwa da yawa. Amma da na rantsi da Allah, da duk shubuhar da za su motsar yau, gobe sai na ba da amsa a kanta. Muna yin haka ne ba don komai ba, saboda ɗalibai da suke tasowa su san ina ne makamar da za su dinga bugun waɗannan mutanen bugu na ilimi da karatu. Wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Kuma jahilcin su da cin amanarsu ta ilimi kullum bayyana yake. Ya ɗauko ƙadiyya ta Abdullahi bin Sa'ad ko Sa'ad bin Abdullahi bin Abi Sarh, ya haɗa ta da abin da ba ma su haɗuwa, wancan daban, wannan daban. Sannan shi wancan hadisin nuna mu'ujizar manzon Allah yake. Sannan rashin sanin Allah ka ne yasa kake ganin in Allah ya yi ta, in haka ne, ya aka yi Najeriya ana saɓon Allah yadda wasu ke faɗa, wasu gurin ana saɓo, ya kai nan ake cikin jaraba, ya kai wasu guraren ba a cikin jaraba irin wacce ake ciki a nan? Wannan ya nuna kwata-kwata baka ma san waye Allah ba. Eh, Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. So dan uwa Malam Abu Nusaiba, in ka ji sako na kafin in kira ka, ka sanar da daddare za mu dora akan karatunmu daga inda muka tsaya yau, tunda mun kwana biyu ba mu yi ba. So ina ganin duk da ina hali na tafiya, ya kamata mu halka ta kaza yau da izinin Allah. Ina so in tattauna wasu matsaloli kazalika a ciki. Abinda na faɗa daidai, yan uwa, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ka yafe mana. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.